بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فسبحانك اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. شغفتنا بأن جعلتنا خير أمة أخرجت للناس، وأرسلت إلينا خير رسول أرسلته للعالمين، وأنزلت عليه البينات والهدى تبيانا لكل شيء، كتابا فيه نورا وحياة. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، yan uwa masu girma, barkamu da safiyar Alhamis, 9 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, 26 ga watan Fabrairu meladiya 2026. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ka sanya rayuwarmu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ka sa mu gama lafiya, mu cika da imani. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, kai muna maganinsa. Kafin mu ci gaba, muna miƙa ta'aziyya zuwa ga 'yan uwa da suka rasa 'yan uwansu a jihar Kebbi da aka yi attacking nasu suna sallah. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ji ƙawan da suka rasu, Allah kuma ya gafarta musu da sauran 'yan uwa da suka rigaye mu gidan gaskiya. Mu da muke raye, Allah Ta'ala sa mu gama lafiya. Ba inda America za ta shiga alheri ya samu, babu. Ba kun ci taliya ba? To ku ci taliya. Allah ya tsare mu. Ọdún kókó lóòbá ẹ káàsán tọ̀tọ̀tọ̀ súnbẹ́. A jiya mun kwana aya ta 40, Suratu Maryam. Sura take karantar da tsarkake Allah Tabaraka wa Ta'ala daga ɗa, cewa Allah baya da ɗa, da tsarkake shi daga dukkan abin da yake abokin tarayya na gumaka da shehannai da waliyai da annabawa da mala'iku. Shi Allahu la ilaha illahu, ba wanda ya cancanta a bauta mar da gaskiya sai shi kadai, la sharika la. Abin da sura ke karantawa kenan. Mun kai ƙarshen ƙissan Maryam bintu Imrana, wadda ta haifi Isa ibn Maryam, wanda Kiristoci ke kiransa Isa ɗan Allah. Amma mun ji a ƙur'anance Allah ya gaya muna abin da ya transpiring tsakanin Isa ibn Maryam tun yana jariri har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Ran da aka haife shi ya gaya masa, ce: "Inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya." Kaga ya ce shi bawan Allah ne. To bayan kuma da ya gama wannan magana, sai Allah Ta'ala ce: "Zalika Isa ibn Maryam." Mai wannan magana fa shine Isa dan Maryam. Kaga bai ce Isa ibn Allah ba. To ko ina ka je ka samu wannan kirkiran ƙarya? Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin. Ba abun da yake yiwa ba ne Allah ya riki da, me zai yi da shi? Subhana, tsarki ya tabbatar ma Allah. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba. Ta ya zai samu ɗa baya da kuma mata? Wannan yana ga cikin abin da suran ke tsarkake Allah da gare shi, Allah baya da ɗa. Wa qalat al yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah. Yahuda suka ce Uzairu dan Allah ne, wanda mun karanto kissarsa a cikin Suratul Baqara. Me yasa suke ce masa dan Allah? Aw kalladhi marra ala qaryatin ala wa hiya khawiyatun ala urusha ila akhir al aya. Sannan mun karanto, yanzu gashi mun karanta me yasa suke ce mai dan Allah, wai saboda an haife shi babu uba. Sai ce yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl, suna kwaikwayo da maganan mutanen da suka yi kafirci kafin su. Don haka Allah baya da ɗa.
Hasha lillahi an yattakhidha walad. Allah ya tsarkaka ya ɗauki ya riƙi ɗa, me zai yi da shi? Yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahumullahu. Allah ya ce Allah ya tsine masu albarka. Allah ya tsine masu albarka da wannan magana da suke yi. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Wannan magana ke fita bakin su ta yi girma. Ku ɗauki Allah abokin wasa, ku jingina ɗa zuwa gare shi. Shi yasa a suratul da muka wuce, Suratul Kahfi, ya ce wa yanzuru alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Kuma domin Qur'ani ya gargaɗi, shi annabi ya gargaɗi ga mutanen da suke ce Allah ya riƙi ɗa, Allah ya riƙi ɗa. Wannan magana ta yi girma. Kaburat kalimatan takhruju min afwahim. Kalman nan da take fita a bakunan su ta yi girma. In yaquluna illa kadhiba. Ba abin da suke magana sai ƙarya. Iftira'an ala Allah, iftira'an ala Allah. To wannan shine mu kuma tauhidin mu: qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ba ma wanda ya kama da shi. To kuma ka zo ka ce man Allah ya da har ka san lokacin da aka haife shi ma kana taya shi, kana murna wai na ran da aka haife shi, sannan kuma in baka gift, kuma in ce ni musulmi ne, ba na jin kunya yanzu in ce ma Allah kai ahadun ne, bayan kuma na taya wani murnan cewa yana da ɗa. Wannan izgili ne wa addini. Ya kamata mutane su gane cewa Xmas ɗin nan fa da ake magana, yana magana akan aƙida ne, ba wai abun wasa ba ne. Idan har ka ce ka taya mutum murna na Kirsimeti, yana murnan haifuwar ɗan Allah, da Allah ba kana goyon bayansa kenan ba? Wannan shine kawai. So a fito fili, let's call a spade a spade. Ba zama jikokin Shehu da gaskiya aka san ku. Ka ce kai arne, kahiri, wagga magana walla walla ba ta yi ba. Eh mana, gaskiya ta. So yana da kyau mutane su riƙe aƙidarsu. Ba a ce kar a yi zauna mu'amala mai kyau ba, amma wannan kan abin da ya shafi shari'a, ya shafi aƙida, babu wasa a ciki. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Ƙarshen wannan sura ce takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada. Duk sanda aka ce Allah yana da ɗa, sama sai ta yi kamar za ta yi crumbling, ta faɗo muna, ƙasa ta tsage, duwatsu su tattarɗe, duk sanda aka ce Allah yana da. Wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Ba abin da yake ba ne ga Allah ya riƙe ɗa. Me zai yi da shi? Me zai yi da ɗa? Ku ne kuke da kasawa, ku kuke tsufa, ku kuke mutuwa, ku kuke rashin lafiya, ku kuke talauci, ku kuke da buƙata, kuke neman 'ya'ya su taimaka muku. Amma Allah baya da wannan buƙata. In fact, shi as-samadu ne, duk wanda ka san mai buƙata wajensa yake zuwa. To dan me za a jingina ɗa zuwa gare shi? Wannan shine abin da makaranta a ƙarshe a kissan Maryam bintu Imran. Wadhkur fil kitabi Maryam. Za mu ci gaba aya ta 41, ya ce wadhkur fil kitabi Ibrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا.
Wadhkur fil kitabi Ibrahim, ka ambaci labarin Ibrahim a cikin wannan littafi na Alqur'ani. Ay watlu ala qaumika haula alladhina ya'budun al-asnam. Ka karantawa mutanen nan naka masu bautar gumaka. Wadhkur lahum ma kana min khabari Ibrahim khalilur Rahman. Ka ba su labarin abin da ya kasance daga Ibrahim masoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Alladhina hum min dhurriyyati wa yadda'una annahum ala millati. Wanda suke su zuriyan Ibrahim ne, su Larabawa, sannan kuma suna da'awar cewa su suna akan addininsa. To addinin Ibrahim ba bautar gumaka ba ne. Ibrahim alayhi salatu wassalam shi ake kira Abul Anbiya, baban annabawa, baban annabawa. Allah ta'ala ya bashi duk wani annabi da kasan ya biyo bayan Ibrahim, to daga zuriyarsa ya fito. Shi ya haifi Ishaqa da kuma shi ya haifi ainihin Annabi Ibrahim ya haifi Annabi Ismail da Annabi Ishaq. Waɗannan guda biyun, duk wani annabi da ka sani ta ɓangaren su ya fito. Musamman ta ɓangaren Ishaq aka samu Yaqub. Yaqub ya haifi 'ya'ya 12, including Yusuf da 'yan uwansa. To dukkansu zurriyansu ne aka samu su Musa da Haruna da Suleiman da Dawud da duk wanda ka sani.
An ce an aika annabawa 80,000 a cikin Yahudu. Shi yasa suke da wani jiji da kai. So duk wani falala da za ka iya samu a duniya ba ta kai ta Ibrahim. A ce dukkan annabawa, including khairul khalqi, mafi alkhairin halittu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana cikin zuriyar Ibrahim. Shi yasa Allah ta'ala ya masa kirari na musamman, ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa, a suratul Nahl. Ya ce lalle Ibrahim ya kasance ummatan. Malamai suka fassara ummatan kashi uku. Suka ce ummatan ko da ya kasance abun koyi, umma ya zama abun koyi, ko kuma ummatan ya kasance shugaba, ko kuma ummatan ya kasance al'umma, watan shi kaɗai al'umma ne. Don saboda a wannan lokacin an aike shi a lokacin challenge time, challenge vision. Saboda me? A lokacin duk duniya shi kaɗai ne musulmi. A zamanin sarki a Iraq da ake kira Namaruz a Iraq, shi wannan sarkin ya ƙasaita, yana cikin sarakuna wanda Allah ya ba su mulkin duniya kaf ɗinta. Kafirai guda biyu, musulmai guda biyu. Namaruz kafiri ne, ko ba haka ba? Amma Annabi Suleiman manzo, Zulƙarnaini manzo. Amma da Namaruzu da shi da ainihin ba Daƙayanus ba, to ba dukkan su waɗannan kafirai ne. So ta kai domin idan Allah ya ba ɗan adam mulki, ya ka ba shi tsawon rayuwa, shi yasa yana ga cikin rahamar da Allah ya muna. Wallahi wannan gajeruwar rayuwar rahama ne, rahama ne a wajenmu. Domin in aka baka tsawon rayuwa da lafiya, ji ka kai ka isa. Shi yasa ce wala yakunu kallazina, kada su kasance kamar waɗanda muka ba su tsawon rayuwa, muka ba su lafiya, suka kasance sun kafirce mana. Duk sanda ɗan adam ya gan shi gashi ba rashin lafiya, ga wadata, sai ɗagawa ta shige shi. Innal insana la yatagha an ra'ahu istaghna. Ɗan adam yakan samu ɗagawa idan ya samu wadata ta lafiya da lokaci da wadata ta dukiya, sai ga yana ɗaga kafaɗa. Yanzu in kana su ga ɗaga kafaɗa, ko direban ka ne albashinsa 50,000, ɗauki miliyan 1 ka gani, ka laɓe ka ga yadda zai dinga takama. Ji sai tafiyan ta canza, saboda ji yaka yanzu ma shi ma ya shigo fa birni. To ballanta wanda yake da dukiya da mulki irin su Namaruzu. Sai ta kai Namaruzu ma ya kai yana da aro allanta, cewa shi Allah ne. To kuma ya cilasta mutane bautarsa, sannan ya sa mutane in ma ba za ka zo nan ba, an sa an halitta ko an ƙaga abin nan gumaka, kowa ya sai gunki ya ajiye a gidansa a matsayin wakilin Lamaruzu. So ko baka zo fada ba, za ka bauta masa a cikin gida. To kaga wannan challenge na farko kenan wajen Ibrahim. Challenge na biyu kuma, wanda ya fi kowa iya sassaƙa gumaka a ƙasan Iraki a wannan lokacin shine baban Ibrahim, Azara. Kaga daga gida kenan. Challenge na huɗu, na uku shine akwai mutane masu bautar rana. Challenge na biyar, akwai masu bautar wata. Sannan challenge na biyar kai, akwai masu bautar taurari. So kuma duk waɗannan ba musulmi ko ɗaya a cikinsu. Shi kaɗai Allah ya zaɓa, kuma da za a fito sai aka fito shi ga gidan inda ake yin a mai sassaƙa gumaka. So kaga yana da aiki. So sauran ƙissoshi an ba mu su a surori daban-daban. Suratul An'am ta ba mu labarin yadda ya dawa da masu bautar rana, da masu bautar wata, da masu bautar taurari. Falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Lokacin da dare ya duhu, watan sai taurari suka fito. Kala sai Ibrahim da ya zo ya tarar da masu bautar taurari, domin za su zo idan taurarin sun fito, kowa ya zo ya durƙusa yana faɗan buƙatansa zuwa ga taurari. Sai ya zo cikin sai ce haza rabbi, lalle wannan shine Ubangiji na nema. Yana son ya jarraba imanin sai ba ya ainihin watan wasa kwakwalwarsu. Falamma afala, lokacin da taurari suka ɓata, yanzu safiya ta kusa, duk taurari an ɓata, sai ce musu ah, to ina ubangijin namu? Suka ce ai sai dai kai haƙuri sai gobe. Ya ce a to yanzu ina da buƙata ya za a ce wai sai a bari sai gobe in sun sake fitowa.
Qala la uhibbul afil. Yace a to ni wannan Allah bai yi man ba. Tunda dai har yana bata ba a ganin sa, lokacin yake da buƙata baya nan, to zai mai biyan buƙata? Ni ina son Allah da kullun yana nan. Kaga yana so ya karanta da su Allah su ba na gaskiya ba ne, tunda har yana bata ba a ganin sa. Wannan ta wuce. Falamma ra'a qamar bazigan, da yaga kuma wata ya fito da haskensa an cika ana bautar wata, sai zo ce me kuke? Suka ce suna kiran Ubangiji. Yace qala hadha rabbi. Yace yana ganin wannan Ubangiji ya fi wancan na taurari, tunda shi ma yana bata. Yace to aka zo aka yi ta bautar wata, shi ma falamma afala, da shi kansa watan ya ɓuya. Sai ce su ina ubangijin namu? Aka ce sai ka yi haƙuri sai gobe in ya fito. Ya ce kai, la illam yahdini rabbi la akunana min alqawmi dhalin. Lalle idan Ubangiji na bai shiryar da ni, lalle zan kasance cikin mutane batattu. Kaga ya nuna musu Allah su ma ba abu bauta ba ne. Yace falamma ra'a shamsa bazighatan, da ya ga rana ta fito da haskenta, masu bautar rana sun zo suna bauta mata, qala hadha rabbi, ya ce wannan shine Ubangiji, hadha akbar, wannan ma duk ya fi su girma, ina ganin wannan shi za a dace. Da rana ta faɗi ya ce to yanzu yaya, ina zan ga wannan uba? Ya ce sai gobe in ta fita. Ya ce kai, ya qaumi inni bari'un mimma tushriku, ya ku mutane na baranta a gaban da kuke na shirka. Ka gama ya gama da waɗannan. Sai kuma zancen Namaruzu. Wannan kissar ita ce ta farko da ya yi da ainihin mahaifinsa, amma ita ce farko sai ainihin masu bautar gumaka da aka ba mu labarin a cikin Suratul Anbiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ce Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam ya je ya sassara gumakan sunan a ranar Idi da akan kai abinci. Wai cikin al'adansu duk sanda aka ce ranar Idin ta zo, kowa zai abinci ya je ya ajiye a wajen gumaka, wai gumaka su sa albarka kafin ya zo ya ci. Sai an da sai a zo a ɗauka. Aka ajiye aka tafi. Shine sai ya zagaya cikin abun da ya musu na wayo, lokacin da ake tafiya kan hanyar zuwa Idin, an bar gumaka, za a je a taru kuma wajen Zulkarni, wajen Namarozu, a bauta masa a filin Idi. Nan kuma an bar gumaka inda aka tattara su. To yanzu tun da har in ya ce zai koma za a gane, shikenan sai ya ɗaga idonsa sai kalli taurarin da ke sama, sai ce kai, ba ni da lafiya. Carab sai masu bautan taurari suka ce eh, Ubangiji ne ya gaya masa ba lafiya, don haka kawai a bashi ya koma gida. Fa nazara nazaratan fi nujum fa qala inni saqim fatawalla anhum mudbirin. Shikenan sai ya koma gida. Lokacin da ya koma sai ya je ya samu gumakan an aje abinci da gatarinsa, sai ce ah, malakum la tantiqun afala ta'kulun, ba kwa cin abincin da aka kawo muku ne? Malakum la tantiqun, me yasa ba za ku yi magana ba? Faraga alaihim darban bil yamin, sai sa hannun dama ya dinga dukan su, ya sassare su cikin dabara da hikima na Ibrahim, ya sassare ƙananan duka, sai babban su wanda ya fi kowane girma a ciki sai ya bashi. Da suka je aka dawo aka ga an kakkarya gumaka, sai babba kaɗai. Kalo man fa'al hadha bi alihatina, suka ce wa aikata wannan mummunan aiki ga gumakanmu? Innahu lamina adh-dhalimin, lalle wanda ya wannan aiki yana cikin mutane azzalumai. Sai aka ce a'a, in kun tuna Ibrahim ɗin nan fa kun san dama ya zo yana suka gumakan nan namu, kila shine. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, suka ce mun ji wani saurayi da yake aibanta su ana ce da shi Ibrahim. Qalu fa'atu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun, aka ce to aje a kawo shi gaban mutane don su zama shaida a tabbata shi yayi. Yana zuwa qalu suka ce a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, yanzu kai Ibrahim kai ka aikata wannan mummunan aiki ga gumakanmu? Buɗe baki yana sai ce qala bal fa'alahu kabiruhum hadha, ya ce a ina ganin wannan babban ne, kun ga ya rataye gatari a wayansa, haushi yake je kun haɗa shi da ƙanana kuna bauta musu. Kaga yanzu me shi sai ya ce Ubangiji da yake mafi girma da kuke haɗa shi da abun bauta a nan bai dace ku yi haka ba. Shi ma wannan gunkin tunda shi ne babba a ciki, haushi yake je kuna haɗa shi da ƙanana, shi yasa ya sassa da ƙananun. Bal fa'alahum kabiruhum hadha, sai ce amma abu guda ɗaya, fas'aluhum in kanu yantiqu, ku tambaye su ko za su gaya muku. Kai gumakawa ya sare ku?
Kaga shiru, ba mai magana. Fas'alu in kanu yantiqun. Faraja'u ila anfusihim, sai suka dawo tsakanin suna magana. Laqad alimta ma kana haula yantiqun. Kai ka daga ka san ba sa magana. To tunda ba sa magana, sai ce afata abudu min dunillahi ma la yanfa'ukum wala yadurrukum. Yanzu to za ku abauta wani Allah wanda bai amfanin ku, bai cutar da ku? Eh, uffil lakum wa lima ta'budu min dunillah. Kai tir da ku da abin da kuke bauta ba Allah ba. Kaga wannan nasu kisa daban. To sai kuma Namaruzu, don shine oga kwata-kwata, da aka ji aka gaya masa ga abun da Ibrahima yake yi na suka gumaka, ya ce bai yadda ba, yana da Allah guda ɗaya wanda ya fi gumaka, ya fi rana, ya fi wata, ya fi taurari, ya fi ka kai kanka. Sai ce aje a kawo shi. Ana kawo shi, sai ce an ce kana da wani ubangiji ba ni ba. Ya ce ƙwarai kuwa. To waye ubangijinka? Sai ce rabbi alladhi yuhyi wa yumiit. Ubangiji na shine wanda yake rayarwa, yake kashewa. Nan take na sai ce ana uhyi wa ni ma ina kashe, ina rayawa. To amma saboda wawanci da rashin fahimta, sai Namaruzu wai shi zai nuna ya kashe ya raya. Ya ce a je prison a kawo masa mutane guda biyu. Aka kawo mutane guda biyu, dukkan su da condemned criminals, ya kamata a kashe su. Sai ce to kai na sallame ka, na raya ka, kai kuma a je a kashe ka. Wai shine kashewa da rayawa. Sai Annabi Ibrahim ya gane cewa kai wannan da yakan wawa ne. Kala, sai ce fa inna Allah ya ati bi shamsi min al-mashriq. To ni ubangiji na Allah yana zuwa da rana daga gabas, fa ati biha min al-maghrib, kai ka kawo taka daga yamma. Zai iya? Fa buhita alladhi kafar. Sai kafir ya gigice, ya haukace, ya fara fada da mu aka ja kaza kaza, an ba shi lokaci ya je ya maza ya tuba. To duk wannan challenges Annabi Ibrahim ya haɗu da su. To sai aka fara daga gida, charity begins at home. Tunda babansa ne mai ainihin sassaƙa gumaka, wanda an canfa cewa mahaifinsa duk gunkin da mahaifinsa ya ƙera shi da hannunsa, wai wannan gunkin ya fi biyan buƙata. Don haka gidansu Ibrahim kullum cike yake da masu sayan gumaka, saboda an canfa cewa gunkin Azara ya fi kowane gunki biyan buƙata. To shine Ibrahim sai ya zaunar da mahaifinsa yana masa wa'azi. Shi yasa Allah ya yabe shi ya ce kana ummatan, ya kasance al'umma guda ɗaya, shi kaɗai musulmi, duk saura kafirai. Qanitan, kuma mai tsananin da'a ga Allah tabaraka wa mai kiyaye dokokinsa. Ummatan qanitan lillahi hanifan, kuma wanda yake da mai ƙaƙƙen aqida, ba karkata a cikinta. Sai ce walam yakun minal mushrikin. Ibrahim bai taɓa zama cikin mushrikai ba abadan. Sai ce thumma awhayn ya shakiran li an'umi, ya kasance mai godiya ga ni'imomin Allah tabaraka wa ta'ala. Ishtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Allah ya shiryar da shi, watan ya zaɓe shi kuma ya shirya da shi hanya mai kakkiya. Sai ce wa atainahu ajrahu fid dunya, muka ba shi ladarsa tun a nan duniya. Ka gaya man ladar ta kai a ce annaba 80,000 da jikokinka ne. An biya? Ballanta kuma lahira. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma lahira cikin mutanen kirki in ji Allah. To babbar maganar shine sai Allah ce thumma auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahim hanifa. Sannan mun yi wahayi gare ka kai annabi, kai shugaban annabawa da mutane gaba ɗaya, kai ma ka bi addinin Ibrahim, kai ma ka bi aqida irin ta Ibrahim. Wa ma kana minal mushrikin, bai kasance cikin mushrikai ba. To shine ake ba mu kissar sa a nan nan da ta kaya tsakaninsa da mahaifinsa. Shi yasa ce wadhkur fil kitabi Ibrahim, ka ambaci labarin Ibrahim a cikin wannan littafi na Alqur'ani. Innahu kana siddiqan, haƙiƙa ya kasance mai yawan gaskata Allah tabaraka wa ta'ala, nabiyan, kuma annabi ne. Sai ya ce mai
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Idh qala li abihi, ka ambata lokacin da Ibrahim yake cewa mahaifinsa. Yanzu ka ɗauka kamar episode ne, mahaifin Ibrahim yana zaune, ga Ibrahim nan ya zo ya zauna da ladabi da biyayya, yana son yi wa mahaifinsa ladabi, yana son yi masa nasiha. Ya ce ya abati, ya kai babana, lima ta'budu, wani me yasa kake bautar abun da la yasma'u, ma la yasma'u, abun da baya ji, wala yubsiru, kuma baya gani, wala yughni anka shay'a, kuma bai iya wadatar da kai da kare ka daga komai.
Wannan shine tambayarsa. Lima ta'budu ma la yasma wala yubsir wala yughni anka shay'a. Ta yi wani ya ce, "Okay, to ai gumaka ne ba sa ji ba sa gani." Kun iya ce, "Okay, to waliyanmu fa ai su suna ji suna gani." Eh, ba irin wannan jin ake magana. Ai ko nasu jin, ko da annabawa ne, jin ka yana da iyaka. Yanzu ana maganan da baka ji ba, ko ba haka ba? Shehi za a yi maganan da bai ji ba, za a yi abin da bai gani ba. To kaga jinsa yana me? Yana da iyaka. Amma ji na gaskiya da gani na gaskiya shine ganin Allah, wanda ba inda za ka shiga duniya ka ɓoye bai ganka ba. Ko akwai? Wa huwa ma'akum aina wa kuntum. Duk yanda kuka kasance yana tare da ku, da iliminsa, yana ganin me kuke aikatawa. Tashi kaga ji na duk wanda zaka bautawa wanda ba Allah ba takaitacce ne, haka nan ganinsa takaitacce ne. Shi yasa ya ce la yasma'u la yubsir wa la yughni anka shay'a, kun bai wadatar da kai daga komai. Yanzu don Allah ta yaya? To ni dai yanzu inda gaske ne Inyas yana biyan buƙata, da Allah dala 100,000 ne ka so a kama ita nan in ganta. Ku jira mu gani. Na bayar daga nan zuwa a tashi tafsiri. Inyas ya kawo man dala 100,000 inda ya isa. To ashe nuna baya iyawa. Balanta kuma ya mutu ma, ko yana dare ma balanta ya mutu. To amma wai kaji ma cewa suka yi ma Ɗahiru Bauchi ma bai mutu ba. To bai mutu ba yana ina? Wai mutu bai, wai shehi bai mutuwa. Babban magana, wai shehi bai mutuwa, wai bai mutu ba. To yana ina? Gashi kun danna mutu a kabar cikin ƙasa, kun bar shi kuce kun bai mutu. Wannan ai izgili ne shi kuke masa. Kun ba shi matsayin Allah, domin Allah shi kaɗai ne wanda baya mutuwa. Allah ya tsare mu. Sai ya ce mai,
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya abati, ya kai babana, inni qad ja'ani min al-ilmi, haƙiƙa ni wani ilimi ya zo man daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ma lam ya'tik, wanda kai bai zo maka ba. Wata yana son nuna masa an masa wahayi, shi kuma ba a yi masa ba. Wannan yana nuna kenan kana iya haifa ɗa ya fi ka ilimi, ya fi ka fahimta. To amma inda ɗan adam yake da ban mamaki, yanzu idan ɗansa zai mai gyara in dai akan addini sai ce yaro ne. Amma da zai kawo 'yan dala'ilul khairat ya miƙa, ba a cewa yaro ne. Ko ba haka ba? A idan ɗanka ya ma gyara ka ce yaro ne, don me zai ma gyara? To don me iya kawo kuɗi kuma za ka karɓa? Shi kaɗai ne fa abin da za, in dai ka ce za ka yi mutane gyara, sai a kalli shekarun ka sai wai yaro da shi, yaro da shi. Amma in kuɗi ka ba ka kawo ita shi kuɗin babu yaranta a cikinsa. Idan ka yi matsayi a matsayin ka samu matsayi, ya yadda ya girmama ka, amma in addini ka mai gyara baka isa ba. To don me wannan take faruwa? Shi ne ke ce ni kad ja'ani min al-ilmi, ni haƙiƙa ilimi ya zo mani na wahayi, malam ya atika, wanda kai bai zo maka ba. Abun da nake roƙonka baba, fattabi'ni, ka bi ni, ahdika siratan sawiya, in shirya da ka hanya mai kakkiya da za ta kai ka aljanna. Sai ya ce mai,
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Ya abati, ya kai babana, la ta'budu shaitan, kada ka bauta wa shaitan. Domin shaitan ka bauta ba Allah ba aikin shaitan ne. In ka saba Allah aikin shaitan ne. Abinda ake ce bautar shaitan shine yi masa da'a, shine bautar shaitan. Shi yasa Allah ta'ala yake ce alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim. Ba wai ce aka shaitan ne ya zauna gaban ka kan ya masa sujuda ba. A'a, Allah ya ce ayi shine ibadar, sai shaitan ya ce kar ka yi. Yanzu wa ka bi umarninsa? Shaitan. Allah ya ce ayi, ka ƙi. Shaitan ya ce ayi, ka yi. Yanzu wa ka bi kenan? Shaitan. So da'a na bin umarni shi ake nufin bauta. So duk mutumin da ya baka umarni, ko mahaifinka ne, ko ƙaninka, ko wanka, ko mijinki, ko matarka, ko wane ne, matuƙar umarnin ya saba wa Allah, in ka bi shi to ya zama Ubangijinka. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Akwai mutane suke riƙa wani abun bauta, suna yi wa Allah kishiya da shi, suna son su kamar yadda suke son Allah.
Walladhina amanu ashadda hubban lillah. Amma masu imanin tsananin soyayya su ga Allah ne. In dai har za a saba dokar Allah, to sai dai a mutu, amma ba zai yi ba. To ko matarka ce ta ce ka yi abu wanda ya saba wa Allah, in ka bi ta, yanzu da ita da Allah ya fi ƙarfi? Ta fi ƙarfin Allah. Da haka ta zama abun bautarka. Kuma wa ya sa ka yi wannan? Shaiɗan. To duk sanda shaiɗan ya ja ka zuwa ga saba wa Allah da bin umarninsa, to ka zama mai bautar shaiɗan, domin bauta ana nufin ɗa'a. Yanzu sallah da muke wa muke wa ɗa'a? Wa ya ce mu yi? Allah. Azumi wa ya ce mu yi? Allah. Kaga in ka ɓoye ma ka ci abinci ka fito, ba wanda zai sani. Amma saboda ɗa'ar ka ga Allah, ba wanda yake gani, kuma baka ci baka sha. Wannan ya nuna Allah kake bauta. Karatun Qur'ani, Allah ne ya ce ai zai ba da lada, sai ka yi don shi, umarninsa ne. So in wani ya baka umarni, matuƙar umarni ya saba umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ka bi shi, ya nuna ka fi son wancan ɗin da Allah. Shine wa minan nasi man yattakhidha min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Suna riƙon kishiyoyi, suna riƙon abubuwan bauta, suna son su kamar yadda suke son Allah. Amma shi mai imani kam, in dai har za a saba dokar Allah, to sai dai a rabu, sai dai a rabu. Amma ba zai yadda a saba wa Allah ba. To wannan shine imani na gaskiya. So da ya ce la ta'budu shaitan, bautar gumaka da yake a nan bautar shaiɗan ne, don shaiɗan ya sa shi yin me? Yin bautar. Da haka yanzu ba gumakan yake wa da'a ba, shaiɗan yake wa, don shi ya saka shi. Shine ma'anar la ta'budu shaitan. Inna shaytana kana lirrahmani asiya. Hakika shaiɗan ya kasance mai yawan sabo ga Allah mai rahama. Tun sabansa na farko da aka ce usjudu li Adam fasajadu illa Iblis aba wastakbara kana minal kafirin. Tun daga lokacin yake takon saƙa da Allah. In Allah ya yi gabas, shi ya yi ma. In Allah ya ce a yi, ya ce a bari. In Allah ya ce a bari, ya ce a yi. Wannan shine bautar shaiɗan. Kuma ƙawata abubuwa ne yake yi. Ko kun san babu wani daɗi a cikin saɓon Allah? Ba wani abu da Allah zai ce ka bari face akwai sharri tare da shi. Ba abun da Allah zai ce ka yi face akwai alkhairi tare da shi. Yanzu ka kalla alfarqu baina zina wa zawaj, tsakanin mutumin da ya yi aure da wanda yake zina. Ka kalla fa, ko nan ya ishe ka darasi, ka gane cewa umarnin Allah shine natsuwa da kwanciyar hankali. Idan mutum ya je neman aure na ya mace ga iyayenta, aka ce an bashi. Yanzu ku kalla fa, ya biya sadaki an bashi, ɗaukar matar fa za a je a kai masa. Yanzu uban ne fa ko da iyayen fa za su ɗauki su kai mata, su kai masa har gida. Ba shi ba ma, saboda shagwaba ma sai a saya mai gado, wani har gado biyu, gado uku, a saya masa katifa, a saya masa filo, a saya masa abinci, har da wani abu wai gara. Ɗan gata. Eh? Gara. An saya masa komai, ko ba haka ba? Sannan an ba shi komai, ga gida ya kama, in ma ba shi aka, wani ma a ba shi gidan, saboda ya aure ta. Amma an san me za su yi. Idan aka ce ciki ya shiga, shi murna, ita murna, uwa murna, uba murna, uwarsa murna, ubansa murna, danginsa murna, danginta murna, ba haka ba? Kuma baya jin kunya don ya shiga ɗakin, saboda halal ne. Idan a mota ya ɗauko ta, baya jin nauyi wani ya gan shi. To yana daidai da wanda zai zina, wanda in yana yi jikinsa na rawa, yana ƙoƙarin kakkaucewa kada wani ya gansa. Ya manta Allah ne ya hana, amma baya son a gan shi. Kuma da za a ce ciki ya shiga, tashin hankali. Shi baƙin ciki, ita baƙin ciki, iyayenta in sun ji baƙin ciki, iyayensa ma baƙin ciki, an samu ɗan shege. Ka kalli kawai alfar, kuma duk abu ɗaya ne fa. Da wannan da wannan duk abu ɗaya ne. Ar-rajul fi halal fi bait mutma'in. Idan na halal ne, cikin natsuwa da kwanciyar hankali, ka ambaci sunan Allah, ka gode wa Allah, kuma ka samu lada. Shi yasa Annabi ce wa fi bid'i ahadikum sadaqa. Hatta jima'i da ɗayan ku yake da iyalansa sadaka ne, akwai lada. Yace ya Rasulullah, yanzu ɗayan mu zai ji su a tunaninsa tun da sha'awa ce ta ka, kai ne ka ji daɗi, kai da matar ku ji daɗin wannan, wanda halitta ne Allah ya shi a cikin jikinku, kuma ya sanya shi ba ka iya cire shi. It's inbuilt. Abu ne wanda ke Allah ya talita shi a cikin jiki.
Kila sai dai ya bambanci tsakanin ƙarfin nawa da na ƙarfin nawa ne, amma halitta ne. Kuma idan lokaci na balaga, baka isa ka cire ka jefar da shi ba, dole yana damunka. To sai Allah ce ga hanyar da za a samu a rabu da wannan matsala: ku je ku yi aure, kai ka ji daɗi, ita ta ji daɗi, to kuma a ba ku lada. Shi ne sahabbai suka ce, ya Rasulullah, kuma har da lada za a ba mu? Ya ce, ara'aytum law wada'aha fil haram? To ya kuke gani da ainihin zai je ya aikata zina ya aje a cikin haram fa, akana lahu wuzrun? Bai da zunubi? Qalu bala, suka ce zai samu. Yace kadhalika, haka nan kuma idan yana halal. Kaga alfarqu bainal halal wa haram yani yasir, kawai dan shamake ne kaɗan, kana tsallakawa ka shiga nan halal, nan haram, amma kuma abu ɗaya, abu ɗaya. So shi yasa yake cewa a nan ƙawata wa shaiɗan ne. Ko kun san 99.9999% na matan da ake nema a waje ba su kai matan cikin gida kyau ba? Wala ba su kai ba. Amma shaiɗan zai ƙawata ta, ya nuna ma ta fi taka, kuma ba abin da ta fi ta. Kuma da waccan ɗin za ka mallake ta, sai ya nuna ma wata kuma ta fi taka, ta fi ta. Duk shaiɗan ne ai. Wannan ƙawatawa da shaiɗan yake ya ja mutane, shi ake nufin bauta ɗin. La ta'budu shaitan. Alam a'ahda ilaykum ya bani adama Allah ta'budu shaitan, ai kada ku biye wa shaiɗan ya je bata da innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim. Ku zo ku bauta min, shine hanya, ku bi umurnina. Abun nace ku yi, ku yi, abun nace ku bari, ku bari, ku bari, ku bari. Duk ƙawatawa shaiɗan ne, ba abun da ke ciki sai shirme. Wata inda za a fito da ita yadda take, wallahi ba za ka saye ta kwabo ba. Amma an je an shafa wancan, an barbaɗa wancan, an goga wancan, an goga wancan, duk an zo an yi makeup, an zo an yi bula. Da za ta wanke fuskar, wallahi tallahi ba ka son ta. Amma sai shi ɗaya ce ita ce mai kyau. Ko musamman yanzu da ake da zamanin yaudara, komai sai an yi ciko, a yi ciko gaba, a yi ciko baya, a yi ciko kumatu, a yi ciko ina ne ko ina ciko. Kuma su ne za ka biyewa masu wannan cike-ciken, sai ka zo ka tarar da cewa ba haka ba ne. Yanzu ma yaudarar ake, ai ba ɗinki ake mai soso ba, ga ta kamar yadda ka san sanda, amma an ji an yi ɗinki ya mata hub, sai ka ɗauka duk gaskiya ce, sai ka je ka tarba haka ba ne. Duk zayyana shaiɗan ne, duk shaiɗan ne yake ƙawatawa, kuma sai ya ja hankali ya ce ga ta nan tana da kaza, kuma wallahi duk babu shi. Ibn Sirin yake cewa mutum ne ya zo sayan nama, mutum ya sayan nama, sai ya tarar da wannan nama gashi nan bakin titi, an gasa shi, an aje bakin titi, duk ƙuran da ake tana faɗawa kansa. Sai kuma ga wani mai nama, shi kuma ya samu wani keɓantacce inda ba ƙura, ya ajiye namansa tsaf tsaf tsaf. Ya ce, don Allah, in kai ne, wanne nama za ka saya? Ba mai tsafta ba? Ya ce to haka yake tsakanin halal da haram, tsakanin matanmu na aure da matan wajen nan. Baka san irin ƙurar da ke kai ba, baka san irin me ya faru ba, baka san dawakin da suka yi sukuwa a kansa ba. Amma sai shaiɗan ya ce ita ce mai kyau, ya ingiza ka, ka kashe kuɗi, ka kashe mata kuɗin da ba za ka iya kashe wa matarka ba ko rabinsa. Ka saya mata motan da matarka ba ta da irinta, ka saya mata gida, ka ga an kai ta ƙasan waje. Waɗansu ma international zina ne, har sai an biya kuɗin jirgi, an je London, an je America, a biya kuɗin hotel, a biya kuɗin visa, duk nan a saɓa wa Allah. Ba duk a kauce kada Allah ya gansu. To a London ɗin babu Allah ne? Wannan ita ce international harloting, a ce sai an biya har an je ƙasar waje. Duk Najeriya baya yi. Su ne highest ranking, sai an je can ƙasar waje. Ka kai tunanin kuɗin da za a biya na visa na zuwa wannan ƙasar, kuɗin jirgi, kuɗin accommodation, kuɗin shopping, duka kuma shi zai biya don ɗaya saɓa wa Allah. Da kuma a je a dawo kwatakes, saboda shaɗan ya ƙawata. Shekarun baya wani abu da ya faru, Mata ta zo tana kuka cikin ɗalibanmu. Allah ya ji kansa, ya rasu. Allah ya sa hutu ne a gare shi. An batta ba abinci, yara an koro su makaranta, an koro su makaranta. Da ta matsa ta matsa, sai ba ta fake check. Lokacin ana amfani da check, ta je banki. Da ta je da check a banki, check ɗin nan bai wuce 20,000 ba da za a biya kuɗin makarantar yara. Ashe ba a yi signing ɗin shi yadda ya kamata ba. Tana zuwa sai manajan, tana zuwa sai ga karuwarsa da the same check with 2 million naira. Manaja ya kalli check ɗin nan guda biyu, ya ce, "Don ita wadda ta kawo tana jiran sai tun da 2 million kuɗi ne mai yawa, dole sai an kai wa manaja an yi processing." Sai yake ta mamaki, ya ce, "Ah, wannan ba check ɗin mai gidanki ba?" Ta ce shi ne. An fa hana ta 20,000 a biya kuɗin makarantar yara, amma ga wata banza sha-sha-sha an ba ta 2 million naira. Kuma wallahi haka ke faruwa saboda zayyana wa shaidan, zayyana wa shaidan. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum anis sabil fahum la yahtadun. Shaidan ya ƙawata musu ayyukansu, sai ya kange su daga gane hanya ta gaskiya, hana su bin hanyar Allah. Da haka ba za su samu shirya ba. Duk yadda kake nuna masa ba za su ji ba, sai wanda Allah ya shirya. Allah ka shiryar da mu. Shi yasa yake cewa, ana yake cewa watan la ta'budu shaytan, kar ka bautawa shaytan. Bautar shaytan shine biye ma shaytan, ya ƙawata maka abi ka be shi. Shan giya duk ƙawatawa shaytan ne. Wani abin ban mamaki, masu shan giya ma waɗansu suna sha suna ɓata rai, amma kuma a sha a haka. Shan taba ƙawatawa shaidan, kana jan hayaki kuma kana jan cuta kuma kana saya da kuɗinka, duk ƙawatawa shaidan ne. So shine ke cewa la ta'budu shaitan inna shaytana kana lirrahmani asiya. Haƙiƙa shaidan ya kasance mai yawan saba wa ubangijinsa. Ya abati.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Ya abati, ya kai babana. Ka kalli yadda yake ta rarashin baban nan a hankali. Da Allah akwai zagi a ciki? Babu. Ya abati, ya baba, inni akhafu an yamassaka azabu min Rahman, ni ina jin tsoron kada azaba daga Allah mai rahama ta shafe ka. Ba na son ka koma lahira ka shiga cikin azabar Allah. Gaga Allah mai rahama ne, in ka ga yayi mutum azaba to ya kai shi bango, domin in kai fushin mutum ya kai can ƙarshe dole ya yi U-turn. To in ka ga Allah ya azabtar da mutum to an ƙure shi. Amma duk abin da kake yi ka tuba sai Allah ya yafe maka. To ni ina jin tsoron kada Allah mai rahama ya maka azabarsa. Fatakuna lishaitani waliya, ka zama abokin shaiɗan, ka zama abokin zama a cikin wuta tare da shaiɗan, domin bautar shaiɗan da kake yi shi zai ja ka ku faɗa wuta tare. Sai ya ce mai.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
Qala, sai ya ce, aragibun anta an alihati ya Ibrahim? Yanzu kai Ibrahim, yanzu aragibun anta an alihati, yanzu gumakan nawa kake kyama, su kake zagi? Allah ya ji kan Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa. Duk sanda na karanta wannan aya sai na yi dariya. Yana tafsir Sheikh Bawa Mai Shinkafa ya ce da ya kawo wannan aya sai ce ku kalli yadda Ibrahim ya zauna da shi yana ta magana, baban yana shiru bai ce komai ba. Sai a ƙarshe amma kalli raddin da ya masa, sai ce ya yi kama da wa'azin mai bunsuru. Shi ne ba mu labari ya ce wai wani ne mutum yana da tumaki da awaki amma baya zakka, baya zakka. ‘Ya'yan sun yi ta ƙoƙari, baba a dinga zakka, sai ya ƙi, baya zakka. Ranar sai aka yi baƙon mai wa'azi a garin, suka ce masha Allah, muna ganin mu je mu samu malamin nan ya yi wa'azi a kan zakka, ko babanmu zai ji ya taimaka ya fitar da zakka. Shi kan suka samu malam sai Allah ta malam da Allah muna neman taimako. Ce na me? Ce wallahi babanmu ne yana da dukiya ta dabbobi amma baya zakka.
Shi ya saka muke so inda hali da Allah ka zo ka yi wa'azi akan zakka don babanmu ya ji. Ya ce babu damuwa, ina kuke so ai? Suka ce ba za mu nemi izinin babanmu. Suka zo ka san baba, tun da kai ne mai abin nan, baba gashi an yi sabon mai wa'azi, muna so mu gayyato shi ya zo ƙofar gidanmu ya wa'azi. Ya ce a wannan abu mai sauƙi, abu mai kyau, mai kyau. Suka kira malami ya zo ya dinga wa'azi, wailul lil ladina la yu'tuna zaka alladhina kaza, ina ta jefa su wuta ya zuna zahaba. Sai ga hawaye na fito ma baban, yana ta kuka kawai, hawaye na ta zubo masa. Suka ce alhamdulillah, baba ya shiryu, eh baba ya ji wa'azi. Kai, kaga har kuka yake yi. Shikenan aka sallami malam ya tafi. Da safiya suka je suka gaishe da baban. Ce baba, ya mai wa'azi? Ya ce wallahi wa'azi yayi. Suka ce baba, mun ga kana ta kuka. Ya ce eh wallahi kun ga ina ta kuka. Ya ce eh wallahi ba komai sa da kuka ba, da na kalli malamin nan gemun sa ya kama da basura da ya bata. Wai ina ganin sai na tuna basura da ya bata. Ashe kaga duk wa'azin da ake yi shi. Allah ji kan bawa mai shinkafa, Sheikh Al-Fadil. Wai yana kallon sa sak sai ya tuna bansuru da bata, gemun sa kamar na bansurun sa da ya bata, wai shi yasa shi kuka. Suka ce ashe wa'azi bai yi ba. To kaga shine yanzu Ibrahim ya yi ta jero magana, ya yi ta wa'azi, ya ta wa'azi. Yanzu baba ai ya kamata a ce ya ji. Wai ka saura su ce a ragibun anta an aliyati ya Ibrahim, yanzu gumakan na kake zagi ya kai Ibrahim? Ashe wa'azi bai yi ba kenan. Duk wannan awoyin da aka ɗauka ana ta wa'azi fa Ibrahim na ta kwankwadawa, ashe shi bata shiga ba, yana ta yana kallon girman gumakansa. A ragibun anta an aliyati ya Ibrahim, yanzu gumakan mu kake kyama su kake zagi ya kai Ibrahim? La in lam tantahi, wallahi idan baka daina ba, la arjumannak, wallahi zan jajjefe ka. Wasu malamai suka ce ma'ana la arjumannaka ai la alla annak, zan la'ance ka tsine maka albarka. Wasu suka ce la arjumannak, zan sa dutse ta jefan ka ka bar ni. Amma duk da haka faharjurni maliya, ka tashi ka bani waje ka bar gidan nan. Ashe wanda aka fara kora a gidansa dalilin tauhidi shine Ibrahim. A kore ka daga gidanku dalilin tauhidi shine Ibrahim. Aka kore shi ya bar gidan. Yanzu kaga kuma ya koma street boy. Yanzu kuma sai ya shiga gari, sai kuma fama da sauran masu bautan abubuwa ba Allah ba. To shine yake cewa wahajurni maliya, qala salamun alaik.
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Qala Ibrahim alayhi salatu wassalam bai fushi ba sai ce salamun alaik, amincin Allah ya tabbata gare ka baba. Duk da ka kore ni ka ce in bar gida, zaka tsitse neman zaka man waye, sa'astaghfiru laka rabbi, zan nema maka Ubangiji na gafara. To har baban Ibrahim ya rasu, Annabi Ibrahim yana ta ƙoƙari nema masa Allah gafara, Allah ka shirya da shi, Allah ka nema gafara, amma sai Allah ya ga dama zai yi. Allah ce ya Ibrahim, babanka kam na riga na kaddara dan wuta ne, na kaddara dan wuta ne. So duk da ya mutu din ma Annabi Ibrahim bai daina masa addu'a ba, sai da Allah ce Ibrahim kama daina addu'a, ba zan gafarta wa babanka ba, ba zan gafarta wa babanka. Shi yasa ayan suratul Tauba tace ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin. Ba abun da yake yiwa ba ne ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk wani mai imani ya roƙa wa kafiri gafara. Domin kawunsa Abu Talib duk wahalan nan da ya sha da Ar-Rasul alaihi salatu wasallam, amma ya mutu mai kafir. Ya shiga wajensa gashi fa numfashi na zuwa yana dawa, yana ce ya amma ya kai ka qul la ilaha illallah hujjatukum inda Allah yawmal qiyamah. Ka faɗi kalmar shahada la ilaha illallah in kafa hujja da ita gaban Allah ranar ya ce kai kalmar shahada ka shiga aljanna. Sai ya kalli Annabi, ya kalli su Abu Jahal. Su Abu Jahal suka ce a yanzu kai za ka kyamaci addinin kakanninka? A targaba an millatin Abdul Muttalib? Yanzu za ka kyamaci addinin Abdul Muttalib kakanninka? Ya kalli Annabi ce kai haƙuri, na san gaskiya ne amma ina jin kunya.
In haɗu da su kuma a ce na kauce daga addinin kakannina. Haka ya mutu yana kafiri. Annabi ya fito yana kuka, yana roƙon Allah ya gafarta. Allah ce a'a, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Baka shiryar da wanda kake so, Allah ke shiryar da wanda yake so. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah shi ya san shiryayyu. Kawunka duk wahalan da yayi da kai ɗin nan, ba mu kaddara cewa zai shiga aljanna ba, ba mu kaddara ba. Shi yasa Allah ya saukar da ya ce ma kalin nabiyyi, ba abin da ke ga shi annabi bai dace da annabi ba, wallazina amanu, da duk wanda suka yi imani, an yastaghfiru lil mushrikin. Wani kafiri arne ya mutu, ka nema masa Allah gafara. Inda ka tabbatar ya mutu kafiri, haramun ne ka ce Allah ya ji kansa, haramun ne. Walau kanu uli qurba, ulil qurba, ko da kuwa dan uwa ne na jini fa, in ji Allah da kansa, ko babanka ne, ko kawunka ne, ko kaninka, ko wanka, matuƙar ya mutu kafiri, baka nema masa Allah gafara. Min ba'da ma tabayyana lahum annahu ashabul jahim. Bayan ta tabbata cewa su ƴan wuta ne, kuma ka zo ka roƙa mai Allah gafara, Allah ce haram alaik, haram alaik, haramun gare ka. So dole sai mun zama mai mu zama very cautious. We should be very extra careful wajen ta'aziyar arnan nan, musan me za mu faɗa. Kar ka je ka zage ka ce Allah ya kai shi aljanna, Allah ya ji kansa, Allah ya kai rahama a cikin rahama ina babu wallahi. Ka zaɓi kalmomin da za ka yi amfani da su. Ka ce Allah ya ƙara nauyin ƙasa, Allah ya haɗa shi da ‘yan uwansa. Ka ce aikinsa ya bi shi, ba shi kenan ba. Duk dai kalmomi ne da na tausayawa. Babu laifi su danginsa ka ce Allah ya ba ku haƙurin wannan rashi da kuka yi, wannan daidai ne. Amma shi ɗin ka ce Allah ya ji kansa ya sama ya rahama, ka yi laifi a wajen Allah, babu. Shi yasa cewa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi, neman gafara da Ibrahim ya dinga wa babansa ba ta kasance ba illa an mau'idatin wa'adaha iyahu, face lokacin da ya ɗauka wa kansa. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwu lillahi tabarra'a min. Lokacin ta tabbatar gare shi cewa shi fa Ibrahim maƙiyin Allah ne, Allah baya son sa, baya son Allah, ya mutu kafiri, sai ya daina. Inna Ibrahim la'awwahun halim. Lalle Ibrahim yawan kuka ne kuma mai haƙuri. Shine nan yake cewa sa astaghfirullah, watan sa astaghfiruka rabbi, da sanin zan nema maka Ubangiji na gafara. Innahu kana bi hafiya, lalle Ubangiji ya kasance mai girmamawa gare ni, yana darajanta ni, in na roƙe shi zai yafe maka. Amma duk da haka ba a bashi ba. To tunda aka ce kar ya nemi gafara, addu'ar da Ibrahim ke cewa wala tukhzini yawma yub'athun, ya ce waghfir li abi innahu kana min ad-dallin, ka gafarta wa baba yana cikin batattu. Allah ce a'a. Sai ce to in ba za a gafarta masa ya ubangi, wala tukhzini yawma yub'athun, kar ka tozarta ni ranar da za a tada mutane, kada a zo da ni ga babana za a kai shi wuta in gani, wannan ba zan ji daɗi ba. Allah ce Ibrahim mun baka wannan. Shi yasa ya zo a cikin hadisin manzo Allah alaihi salatu wassalam, ya ce idan an je kawo baban Ibrahim wuta, in za a wuce da shi gaban Ibrahim sai a mai da shi kura. To kaga ana janye da kura kan kace ubanka ne, baban Ibrahim. Za a sa shi wuta ne a matsayin kura don kada Ibrahim ya gan shi a matsayin fuskan babansa ya samu damuwa. Allah ka tsare mu. Innahu kana bi hafiya. Wa a'tazilukum
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Wa a'tazilukum, kuma zan nisance ku, zan ƙaurace muku, wa ma ta'buduna, da abin da kuke bauta, min dunillahi, wanda ba Allah ba. Zan ƙaurace muku, ba zan bauta abin da kuke bautawa ba. Saboda haka zan ƙaurace muku. Annabi Ibrahim ya gama da masu bautar gumaka, ya gama da masu bautar rana da wata da taurari, ya gama da Namaruzu, ya gama da gidansu. Haka ya ƙaurace wa kowa wanda ba Allah ba. Ya ce wa ada rabbi, zan je in kirayi Ubangiji na in bauta masa. Asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya, tabbas ba zan kasance taɓaɓɓe ba, marashin arziki game da kiran Ubangiji na. Ni kan ba zan bauta ma wani Allah ba. Sai ya ce min
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا
Shi yasa Allah a cikin Suratu Al-Mumtahana ya ce qad kanat lakum uswatun hasana. Lalle ku musulmi masu imani kuna da kyakkyawan ɗabi'a da za ku kyakkyawan hali da za ku koya ga Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ai fi Ibrahim idh walladhina wa walladhina ma'ahu, da wanda suke tare da shi, idh qalu liqaumi, lokacin suka ce wa mutanen su, inna bura'a minkum mimma ta'budu min dunillah, mu kan mun barranta, ba mu ba ku da abin da kuke bauta wanda ba Allah ba. Kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda. Za mu ɗore da ƙiyayya da gaba tsakaninmu da ku har sai kun imani da Allah shi kadai. Amma wai a ce mu zo mu zauna, mu masoyan ku masoyan mu, kuna bautar gumaka muna bautar Allah, ba zai yi ba. Hatta tu'minu billahi wahda. Illa qawla Ibrahim li abi la astaghfiranna lak wa ma amliku lakum min Allah min shay rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. To shine a nan sai yake cewa falamma atazalahum, lokacin da Ibrahim ya ƙaurace wa mutanensa, wa ma ya abuduna min dunillahi, da abin da suke bauta wanda ba Allah ba, wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub, sai muka bashi kyautar ƴaƴa, ɗa da jika, Ishaq ɗansa, Yaqub jikansa. Wannan kyauta ce babba da aka yi masa. To yaya ƙauracewan ta kasance? Yaya aka yi hijira da gare su? Ai bayan da aka kaga dai ya soki masu bautar gumaka tun a gidansu ya fara, ya karya gumaka, ya ce rana ba ta ceto, wata baya yi, taurari ba sa yi, ya ragargaza lamaruzu, ya rasa yadda zai sa kansa. Sai aka zo ana mitin, kuma yana cikin gari, bai je ko ina, a cikin garin Iraq, Baghdad. Shi yasa Iraq kuke gani headquarter ce ta 'yan iska, kuma ba wanda ya dace da su sai ɗan iskan shugaba irin Saddam Hussein. Dole suna buƙatar iron fist. Shi yasa ko zamanin su a watan Umawiyya da Iraki suka gagara, sai aka aika musu Hajjaj bin Yusuf Thaqafi, the blood shedder, Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi. Gashi ɗan ƙarami, siffarsa kaf yan kan mata wallahi kamar yan Rufai. Allah nake gaya maki, gashi ɗan siriri, gajere da ɗan ƙaton kai, amma wallahi charisma a wajensa, yana da kwarjini ne kuma baya da tsoro. Gashi kuma fluent speaker, ya iya magana, gashi mahaddacin Qur'ani, shi wa shi Qur'ani wasali. Amma in ya tashi iskancinsa sai ya sa a kashe kama, ya ce ka zo karanta Qur'ani, kai kuskure, ce kana Allah rama za ku littafi a fille man kansa. Ya kashe millions of people. Lokacin da 'yan Iraki suka gagare gwamnoninsu, da an tura gwamna ya kasa, da an tura gwamna ya kasa da su, sai aka ba Abdulmalik bin Marwana shawara, aka ce ka aika masa Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi. Lokacin yana gwamna a Makka da Madina, bayan ya kashe Abdullahi ibn Zubair, ya zama shine gwamna Makka da Madina. Sahabban manzo Allah ma sai a wajensa ba. Haka yake kama gemun anan sai kai ba wai hidima kai wa annabi ko ma waye kai. Rashin kunya, baya da kunya, baya da kunya, baya da kunya, kuma baya da tsoro. Sai Abdulmalik bin Marwan aka ba shi, aka ce ka ɗauke shi daga Makka da Madina, ya na wulaƙanta sahabbai da yawa. Wata rana Anas ibn Malik ya rubuta ma Marwan wasiƙa, ya ce ga irin cin mutuncin da Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi yake masa. Ya ce da za a ce ba Yahude ya ga wani wanda ya yi wa Annabi Musa hidima, ya ce wallahi sai ya dinga lasa kafafuwansa. Amma mu ga mu a ce na yi wa annabi hidima shekara 10, amma Hajjaj yana wulaƙanta ne. Shi ne aka aika ma Hajjaj da wasiƙa mai zafi, ya ce kuma ya cire shi daga gwamnan Makka da Madina. To ina za a kai shi? Aka ce a aika shi Iraq. Aka tura shi Iraq. Da zai tashi tafiya a matsayin gwamna, sai ya sa baƙin kaya da rawani baƙi, don an gaya mana 'yan Iraq 'yan iska ne, da haka yanzu za a haɗa su da su. Da ya je, dama akan aika ya je ran Juma'a gwamna ke isa. In ya isa zai gabatar da hutubansa ta farko a matsayin gwamna. So 'yan Iraq suna nan, an zo Juma'a ana ta sauraren ina gwamna, an ce gwamna zai zo, sai ga Hajjaj bisa jakinsa. Yana sauka ya ɗaura jakinsa kawai sai shiga masallaci, bai kowa magana ba. Ya je ya zauna akan mimbari na liman, ya zauna ya yi shiru, yana ta kallon mutane. Gashi ya rufe fuskansa, yana ta kallon mutane.
Aka ɗauki lokaci awa 1 bai ce wa kowa komai ba. Sai aka fara kuskus, wai to shi wannan ba zai ya wannan gwamnan na wai me yake nufi ne? Sai me ke tsaye, buɗe bakin sa ya ce kai, shi fa yana ganin kawunan mutane da yawa sun ƙosa kuma sun isa fillewa. A cikin masallacin ya ce a fille wancan, a fille wancan, a fille wancan, aka zubar da jinin mutane, sai kowa shiga hankalinsa. Ana buƙatar irinsu a society. Yanzu El-Rufa'i da ya ce ma 'yan Gonin Gora in ya sake jin an kashe mutum, wallahi zai tada garin. An sake? Amma a zo wannan lallaɓe lallaɓe haka, kowa yana da ranarsa, kowa yana da ranarsa. Jangon dai da ya jawo muna ya ce ba dattijan arewa gashi ba a yi bol da kai kuma an ce wa ɗauki bol ɗin a jefa cikin prison. Fi sabilillah, in banda bai rabe wannan in ci amana ne wannan. Eh, so gashi yanzu shi ake koyawa darasi. Eh, koyawa darasi Muslim Muslim ticket. To yanzu a sake Muslim muminin ticket sai mu gani. Wala jiya aka turo man da clip, hajiya ta turo man, wani yana cewa wai ku kun ɗauka shi musulmin kirki ne. Ci to ai mutumin, to ai ma wai abun mamaki shine mutumin da ya kasa musuluntar da matarsa da 'ya'yansa kuma ya ma addini aiki. Saboda Allah ba. Ai wautar tamu an dai shammace mu ne kawai. Malamai izala kun ja kaya kun tura mu kawai. Eh, haka aka dinga tallar musulun musulun. Wallahi a wannan lokaci in kace baka APC aka ba musulmi kake ba, kana kyamun musulun musulun. To gashi wallahi za a ce ba musulmi kake ba. Kana ji fa da shugaba da mataimakinsa, ɗaya yana PDP tare da Atiku, ɗaya yana APC, muslim muslim. Amma shi ɗayan cewa ya je ya sake kalmar shahada tunda ba muslim ticket. Tsakanin shugabanni fa na izalan ma. To ga muslim muslim nan. Zuqu falan nazidakum illa azab. Mu dai muna gefe. Muna kallon ku. Ai to in muka mun tsaya ga Allah kan ba shi kenan ba, Allah zai muna mafita ai. La tusibanna alladhina zalamu minkum. A ta shafe mu tunda yanzu tallafin nan kam da mu a ciki ai. So Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi yasa aka fille kawunan mutane sun ɗaruruwa a cikin masallacin. Tun daga wannan lokacin suka taitayin su. Wallahi kowa ya shiga taitayinsa. Tun daga wani lokacin Iraki ta zauna lafiya. Kuma haka ake so. In aka samu watan society da mutane marasa ji, a ba shugaba marasa ji. Shi yasa Saddam ya fi ƙarfinsu. Lokacin Saddam na iskanci ana yin sa ne? Duk iskancin ba a yin sa. Akwai mutanen da suna buƙata iron fist, ba sa buƙata a lallaba, ba sa buƙata a lallaba. So a shahid shine Allahu tabaraka wa ta'ala in ya tashi gyara al'umma yakan zaɓi wanda zai gyara su. Mu dai ba mu sani ba yanzu to 2027 za ku ƙara cin taliya. Eh? Eh to, ai yanzu dai mu abin da za mu yi shine mu koma wa Allah, don shi ke da fawa a hannunsa. Eh, ba wanda za mu koma wa iya gyara mana ita sai Allah. To matsalar mu muna ganin dabaran mu ce za ta fitar da mu. Na farko an gama da sama kaf ɗinta. Ba sarakuna, ba su 'yan siyasar, ba malaman, kowa ya sa su aljihu. Kowa an shiga aljihu. Tunda ya gane kuɗi kuke su ga suna an baku. Ba wani abu da za ku zo da shi ya je majalisar nan ya aiki sai yadda yake so. Kai da ganin an kawo Senate President kai ka san cewa dai ai da batu. Eh? Sai da ya zaɓa kuma ya tabbatar zai iya zai sa wanda za su taimaka ma wajen abin da yake so. Gwamnoni an gama da ku. Yanzu ku kalli in ba Najeriya ba, yanzu PDP saura gwamnati nawa da Allah? Biyu ko? Opposition ya kare kenan. Daga Bauchi sai Zamfara sai Adamawa ko? Uku kenan. Asha. To ya subhanallah. To mun zama one party system kenan. Kuma wallahi duk kuɗi ne da kuma kwaɗayin mulki. Kwaɗayin mulki.
Ga su Kano, a ce Kano ta koma APC, ai kai ka san abu ya lalace. Allah ta'ala ka shirya da mu. Falamma atazalahum, lokacin da ya nisance su, ma ya abudu min dunillah, da abun da suke bauta wanda ba Allah ba, wa habna lahu Ishaq wa Yaqub, sai muka bashi ƴaƴa guda biyu da ɗa da jika, shine Ishaq da Yaqub. Wannan ƴaƴa, Ishaq ya haifi Yaqub, Yaqub ya haifi Annabi Yusuf da ƴan uwansa, suka yi ta haifa annabawa a cikinsu. Wannan ita ce babbar kyauta da Allah ya Annabi Ibrahim tun a duniyarsa. Wa kullun ja'alna nabiyya, kuma dukkan su biyun mun sanya su annabi. Ibrahim din annabi ne, Ishaq annabi ne, sannan Yaqub annabi ne, sannan ga 'ya'yansu annabawa da yawa. Akwai kyautar da ta kai wannan? Yau ko ce a kira da 'ya'ya guda biyar gwamnoni yaya, ko guda biyar perm sec, ko guda biyar deputy governors, ko guda biyar kai, ko 'yan majalisa guda biyar kake da su, abin alfahari ne, don kana ganin cewa Najeriya na hannunku, ko ba haka ba? To ballantana annabawan Allah a ce dukkan suna ƙarƙashin zuriya Ibrahim. Wa habna lahum min rahmatina.
ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Kullum ina tuna rawar 'yan Rufa'i, su ne dattijan arewa. Yau ga dattijo a can an ɓoye shi. Allah ya fito da su. Wallahi kuma duk munafucin arewa ne, wallahi duk munafucin mu ne, shi yake cin mu. Munafunci dodo yakan ci mai shi. Wa wahabna lahum min rahmatina, kuma ka ba su daga rahamar mu, inji Allah. Wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya, muka sanya musu harshe na gaskiya maɗaukaki. Duk sanda aka ambaci Ibrahim sai an masa addu'a, a ce alaihi salatu wasallam, tsira da amin tabbata a gare shi. Haka Ishaq, haka Yaqub, haka ainihin al-asbat. Mun sa masa harshe na yabo, dan dama cikin addu'ar da yayi wa kansa ya ce, yaro ya Ubangiji, waja'al li lisana sidqin fil akhirin, ka bar man harshe na yabo na gaskiya a cikin wanda za su zo baya. Kuma shi kaɗai ne annabin da duk duniya kowa na alfahari da shi. Yahudawa sun ce nasu ne, Nasara sun ce nasu, ballanta mu musulmi, kowa yana ji da Ibrahim. So Ibrahim kowa nashi ne. Yahudawa sun ce annabinsu ne, kakansu ne, haka Nasara, mu ma muka ce kakanmu ne, don kakan Annabi alaihi salatu wassalam, don jaddi Ibrahim. To amma abun da Turawa suke son su yi ƙoƙarin su yi da ya fara shiga East, Middle East, na Abrahamic religion, cewa wai a zo a yi addini guda ɗaya, wannan ba zai yi ba. An fara introducing nasa a Saudiya, na ga dai malaman Saudiya sun yi ƙoƙari sun yi kicking ɗin shi out. Amma dai an kawo cewa wai yanda ake da wurin ibada a Dubai a zama addini ɗaya, komai iri ɗaya, wai a zo a zama iri ɗaya. Eh, kai ka ce Allah uku ne, ni ɗaya, shi ya ce Uzair ɗan Allah ne, dukkan mu zo mu cakuɗa. Wannan ba zai yi ba. Hal yastawi al'a'ma wal basir? Da makaho da mai gani suna zama ɗaya? Wala sam'a wala haru. Haka nan duk inda aka ce ga inuwa mai sanyi da inuwa hayaki, ba sa zama ɗaya. Ta yaya za a ce ni na ce Allah ɗaya, shi ya ce Allah uku, kuma a zo a ce a wai duk the same addini muke yi? Har ma ana ƙoƙarin, har ma kamar abu da suke nuna shine wai waye san wanda zai je aljanna. Wanda duk ya riya, duk wanda ya riya wannan ya zama kafiri. Duk wanda ya riya cewa wai arne zai je, mai cewa Allah uku ne zai je aljanna, ya zama kafiri. Da kansa ya faɗa ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Duk wanda suka ce Isa dan Maryam Allah ne sun kafirta. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Duk wanda suka ce Allah uku ne kafirai ne. To kuma sai ka zo ka ce a wai su ma aljanna za su je. Ai wai waye san mai tsira gobe kiyama? Kenan baka yadda da tauhidin naka ba. Allah fa ya ce inna dina inda Allahi al-islam. Yace addini karɓaɓɓe a wajen Allah shine musulunci. Yace kuma wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya wani addini ba na musulunci ba, falan yuqbala min, ba za a karɓa da gare shi ba. To kun shi za ka kai shi aljanna? Ka ce duk ɗaya ne? A'a, Allah da ya ce mu zauna wuri ɗaya, amma ba ɗaya muke ba. Ai addini ce lakum dinukum waliya din, ku yi naku can in yi nawa, amma zama ɗaya ba zai yiwu ba.
Shi yasa ake cewa waja'alna lahum lisana sidqin, waja'alna lahum, okay, waja'alna lahum lisana sidqin aliya, muka bar masa harshen yabo maɗaukaki a bayan tafiyarsu. Sai ya ce min:
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Bayan ambatan Ibrahim da ɗauke ba daɗin da ya da mutanensa da mahaifinsa, sai kuma aka shigo zancen Annabi Musa. Ya ce wadhkur fil kitabi Musa, ka ambata labarin Musa a cikin wannan littafi ya Rasulallah. Ka ba su labarin Annabi Musa, sarkin gwagwarmaya. Wato waɗannan su ne ulul azmi na rusul, wanda suke determined messengers. Saboda wahalan da Annabi Musa ya sha, kaga bayan an shata da Fir'aun, tun ma yana jariri ake ta fama, ko ba haka ba? Dalilinsa aka dinga yanka 'ya'yan mutane. Ya zo ya girma a gidan Fir'auna, ya zo ya shiga gwagwarmaya da Fir'auna. Bayan an halaka Fir'auna an tsira, sannan bai tsira ba kuma ya zo shiga gwagwarmaya da Banu Isra'il. Aka zo aka yi ta fama da ainihin Musa Samiri, aka gama da shi, aka zo kan Ƙaruna, aka gama da shi, ga tafiyarsa da Hidir an gama, ga ainihin wata masu kashe mutum su ce saniya aka gama. Kai ba a gwagwarmayar da Annabi Musa bai sha ba. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam wani lokaci yakan kamanta kansa da Annabi Musa, domin suna da comparison wajen ɗabi'u da abin da aka sauka masu. Musamman Ƙur'ani yana ɗauke da watan similarities na Attaura. Aka cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka zo ga ganima an zo an raba ta, Annabi ya rarraba, kawai sai wani murfaki ya ce ka hadhal qisma urida biha wajh Allah, wallahi wannan rabon ba a yi adalci ba, ba Allah a ciki. Ibn na ga Annabi, ya Rasulullah, ga abun da wane ya ce, ya ce rahimallahu Musa, Allah ya rahama ga Annabi Musa, faqad udhiya bi akthar min dhalik, an cutar da shi fiye da haka, fa sabara, ya haƙuri. An cutar da Annabi Musa, ya sha gwagwarmaya. Shine aka ce ka ambaci labarin Annabi Musa a cikin wannan littafi. An ba mu labarukan sa wurare da dama. A cikin Suratul Araf an kawo kissarsa, a cikin Suratul Taha da za mu je za a kawo ta, a cikin Suratul abin nan Qasas an kawo, a cikin Suratul abin nan Shu'ara an kawo, da surori masu yawa. Sura 33 cif aka yi magana Annabi Musa da Fir'aun. Domin idhamul ism dalilin ala idham musamma, duk wanda ga sunansa yayi yawa to yayi girma kenan. To shine ke cewa innahu, haƙiƙa shi Annabi Musa, kana mukhlasan, ya kasance zababbe. In ka karanta da fatha kenan, mukhlasan, ko kuma mukhlisan a wata ƙira'a, ya kasance mai tsarkake aiki don Allah. Annabi Musa akwai ikhlasi. Mukhlasan aw mukhlisan, ko dai dukkan su ma'anansu yana kusa da juna. Mukhlasan zababbe, mukhlisan mai ikhlasi. Baka zama zababbe sai kana da ikhlasi, baka samun ikhlasi sai Allah ya zaɓe ka. Dukkan suna tabadulin juna. Wa kana rasulan, kuma ya kasance manzo ne zuwa ga Banu Isra'il, nabiyan kuma annabi. Sai ya ce mai:
وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
Wa nadainahu min janibi turi, mun kiraye shi ta gefen dutsen Dur, wanda za a kawo kissarsa a cikin suran da za mu shiga gaba, inda ya dawo daga Madayana zai dawo Masar, sai Allah ya kiraye shi. Wa nadainahu an ya Musa, muka ce masa ya kai Musa, inni ana rabbuka fakhla'an alaik. To shine wannan ganawar da yake da shine aka ambata a nan a taƙaice, ya ce wa nadainahu min janibi turi, mun kiraye shi a gefen wannan dutse na Ɗuri Sina, al-Ayman, watan dutsen da yake dama da shi, wa qarrabnahu, kuma mun kusanto da shi na jiya muka gana da shi. Ba wanda ya samu kusancin ganawa da Allah a cikin wannan duniyar kamar Annabi Musa. Don haka da Allah yake son fifita Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna darajarsa, sai aka ɗauki shi har fadan Allah aka je. Amma duk duniya ba wanda ya magana da Allah babu interpreter tsakaninsu, babu ainihin shamaki tsakanin sai Annabi Musa, in dai a wannan rayuwar ce ta duniya. Amma Annabi alaihi salatu da za a yi magana shi sai da aka ɗauke shi zuwa sama. Kaga shi ba a ƙasa ba ma, sai da aka je fadar Allah. To shine ce wa qarrab wa nadainahu min janib wa qarrabnahu, mun kusanto da shi.
Ya kasance mun yi magana da shi one on one. Daga shi sai Allah ba, babu wani Jibrilu tsakaninsu, one on one. Wata najiya muka gana da shi, in ji Allah. Shi yasa ake ce masa kalamullah, watan kalimullah. Wata wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya yi magana da Musa, ya yi magana da Musa magana ta sosai, ba magana wai in an gama shi kin, a'a, magana ta sosai, in ji Allah. Shi yasa ake ce mai kalimullahi, wanda yake magana da Allah. Mu kuma a ƙauye sai a ce kalla. Eh, wai kalla. Duk mai Musa, suna Musa, sai ga an mai da shi kalla. Allah ji kan Bahaushe. Wa habna lahu min rahmatina.
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Wa habna lahu min rahmatina, kun ba shi kyauta daga wajen mu, inji Allah. Me muka mai kyauta? Akhahu. Muka ba shi kyautar dan uwansa Harun nabiyya, ya zama annabi. An tambayi na Aisha, a duniya wa ya fi amfanin dan uwansa duk a duniya? Ce Annabi Musa, don shi ne aka zaɓa annabi. Allah ya ce na aike ka matsayin annabi, sai ce waje alli wazira min ahali. Ya Allah, ka bani mataimaki daga cikin ‘yan uwana, dangina, Haruna akhi, ɗan uwana Haruna ya taimaka mana. Duk abin da ka roƙa, ka je ka tarar da Haruna a cikin Masar, tunda shi yana gida, ka gaya masa cewa ni shi ɗin annabtan da aka ba shi ma an bashi. Akwai wanda ya amfani ɗan uwansa kamar wannan? Yau ko minista aka ba, ka ce a ba ƙaninka minista, ai ka amfane shi. To shi yasa take cewa duk duniya ba wanda yake ƙaunar ɗan uwansa ya amfani ɗan uwansa kamar Annabi Musa. An naɗa shi annabi kuma ya ce a ba ɗan uwansa annabi. Shine yake cewa mun basa wannan kyautar da ya roƙa muka bashi. Ya roƙi Allah a sa shi annabi kuma aka ce an bashi. Wa habna lahu min rahmatina, muka bashi daga rahamar mu, akhahu Haruna nabiyya, muka sa ɗan uwansa ya zama annabi, shi annabi Harun. Shi ya ce mai:
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Na'am, sai kuma bayan an gama da Annabi Musa, duk ana kawo a taƙaice saboda a suran take gaba za a ba mu in detail. Yanzu ana ba mu su ne a taƙaice saboda a ko dai a waɗansu surorin da muka baro an yi magana ta sosai, ko kuma surorin da suke gaba kamar suratul Ɗaha za a sake maganar Annabi Musa, sai aka datse maganar a nan. Sai ce wadhkur fil kitabi Isma'il, kuma ka ambaci labarin Annabi Isma'il a cikin wannan littafi naka ya Rasulullah. Waye Isma'il? Kakansa. Isma'il nan ne da Hajara ta haifa. Hajara wannan house girl ɗin da aka baiwa Saratu. To ganin an ɗauki lokaci ba su samu haifuwa ba, sai ta ce wa mai gidanta Ibrahim alayhi salatu wassalam, me zai hana ka auri Hajaran nan, ko Allah zai arzuta mu da ɗa? Kuma aka yi ɗin, kuma aka samu ɗan. Shi ya saka yana ga cikin suka da Yahudawa suke yi. Duk da yana cikin hadisin, yana cikin littafin Imam Bukhari, suka ce wanda ya ce la ilaha illallah wa la sharika lahu lahul mulku wa lahul kamar ya yanta ƴaƴan Isma'ila guda 10. Ko kuma suka so sai ai dan baiwa ne. Eh, tunda shi dan baiwa ne, ƴaƴansa ma bayi ne. Ina fata an fahimci maganar. Amma ai ita a matsayinta da aka bashi a matsayin house girl, ya ‘yanta ta, yanzu ta zama ‘ya ko ba ta zama ‘ya ba? Sai ya aure ta. Ai ba wai ya sa da ita ne kawai a matsayin kuyanga ba, ya aure ta ne, ba ‘yancinta shine aurenta. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya ‘yanta na Mariya kuma ta haifi Ibrahim. Yanzu sai a ce Ibrahim bawa ne dan Annabi alaihi salatu wassalam. To Annabi Ismail dan Hajara, Hajara kuma kyauta ce aka baiwa Saratu da wannan sarkin ya niyan fasadi da ita bai samu dama ba, sai ce a bata kyautar wannan yarinya. Aka ce cikin matan da yake ƙwace a je a nemo wadda tafi kowace kyau, ya bata kyauta. Aka zo da ita aka bata. To da aka isa, tunda hijira ce daga Iraki zuwa Palestine, suka bi ta Masar, suka isa Palestine. Yanzu to an ɗau lokaci, gashi har an kai shekara 120 Annabi Ibrahim bai haihu ba. Hajar ta tausaya masa, ta ce to kaga abin da za a yi, wannan baiwa tawa, wannan house girl tawa, na baka ita ka yanta ta ka aure ta, ko Allah zai arzuta mu da yaya.
Kuma aka yi ɗin, kuma Allah ya kawo. To amma ka san ɗan adam jijiya a ƙasa, zuciya ba ta da ƙashi. Aka ce tun da aka haifi Ismail, abin da ke raba shi da Hajara, da ke raba shi da Saratu wadda ba uwar tasa ba, ko da yana ji wa sha nono ko kuma bacci. Amma har bacci a wajenta yake, sai in yayi kuka a ce ta zo ta bashi nono. Wannan shine zaman lafiya. To amma bayan da ya ɗan fara ɗan girma, sai shaiɗan ya fara shiga, sai ya zo yana mata waswasi cewa gashi ne kina ta wahalar banza, kina kula da ɗan wata, yanzu yana girma ya manta da ke, sai uwarsa kawai ya sani. To wannan watan wisfaya da shaiɗan yake mata, sai abin kuma ya fara shiga zuciyarta. To sai Allah ya tsoro, ya ji kada fa imanin ta ya taɓu, sai ya ce wa Ibrahim, ka ɗauke wannan matan da ɗanta Ismail ka kai shi haramina. Shine asalin zuwan su Makka. Ina zan kai su? Ya ce ka je inda Baitul Muharram, wadin gairi zai zar'in, ka je ka ajiye su a wajen, ni zan kula ma da su. Wanda ba sai Allah, wanda ba sai imani. Haka kuwa ya zo ya gaya masa, ya ce to gashi gashi wahayin da Allah ya man, ya ce in ɗauki Hajaran nan da ɗanta in kai su in ajiye. Suka yi bankwana da Saratu, aka ɗauke ta aka tafi da ita. Ku kalli inda Ka'aba take, kowa ya ga ta cikin kwari ne. Duk inda ka fito a Makka a gangarowa kake yi, ko ka fito ta Share 60 gangara kake, in ka fito Masfala gangara kake, Ajiyat gangara, Aziziya, Sulaimaniya, Jabalul Ka'aba, duk inda ka fito hanyoyin nan gangarowa kake yi. Wurin haka yake, kwari ne. Shi yasa ce wadin ghairi dhi zar'in, kwari ne wanda babu shuka tare da shi, duka duwatsu ne a kewaye. Kuma kuna ganin hotel da aka yi a yanzu su Jabal Umar ɗin nan, duka dutse ne aka sassare. Duk Samariya, su Anjum, su Shaza, su Sharat, dukkan su duwatsu ne aka kankare, kuma ana nan ana kankara har yanzu. To ashe ya nuna wajen ba a shuka. Aka ce ya kawo matarsa fa da ɗansa saboda imani ya aje su wajen ba kowa. In ba imani Ibrahim ba, ya kake tsammani? Haka ya ɗauko su ya zo ya ajiye inda kuka Hijir Ismail a yanzu, inda muke ci Hijir semicircle ɗin nan, a nan ne aka ajiye su. Annabi Ibrahim ya juya zai tafi, ya ɗan aje masu abinci irin nasu nada da 'yan ruwa a salka, tun da ba ruwa, ya aje masu ruwan da kila zai ishe su kafin ya dawo. Haka ya ajiye su, ya juya ya tafi. Ta ce, ya Ibrahim, Allahu amaraka bi hada, Allah ne ya umarce ka da ka aje mana? Ya ce. Ta ce tafi, la yukhzina lahu abadan, Allah ko ba zai tozarta mu har abada. Haka kuma ta zauna saboda imani. Amma ki yanzu kina Abuja, mijin ke ce kake yin, amma ba za ki zauna ba. Ta ce ai wallahi sai dai aure ya mutu, ni ba. Eh, kuna ganin fa waɗansu ritaya suke, amma wai matan suke koma, sai dai mazan su su koma gida. Ritaya wannan ya yi ritaya, ya bar aiki, amma sai ce ta ba za ta koma ba, sai shi ya tafi. Ina hahu na ka'idu da. So amma gashi ita Hajara ta zauna, ta ce tunda Allah ne ya umarce ka muna nan, Allah ba zai tozarta mu ba. Ita kaɗai fa a cikin ƙunƙurmin dajin nan, sai duwatsu fa, ko sai duwatsu, ba komai a wajen, ta zauna. Kuma ya yi ban kwana ya tafi. Amma lokacin da ya hau dutsen Sanaya, wasu ka ce dutsen abin nan Safa, da ya hau wannan dutsen, sai ya juyo ya kalle, sai hawa ya zo masa. To amma tunda umarnin Allah ne, ya zai yi? Sai ce rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin, ya ubangije, ga zuriya ta nan na aje a cikin wannan kwarin da kace in kawo su, gairi dhar'in, inda kun ba a shuka, ya ubangije, rabbana li yuqimus sala, ya Allah, na kawo su tsaye da sallah. Abin da nake roƙo, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, ka sanya zukatan mutane na son zuwa wannan waje. An karɓa ko ba a karɓa ba? Ka aje mota nan ka ce umara, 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 Allah ko gida ban komawa in dai mota za ta bar ni. Yanzu waye bai zai so ya je umaran nan ba? Eh, ga suna a dama na, ga suna a tsakiya. Eh, duk waɗansu ma sun tafi, ko ba haka ba? Wasu kuma za su tafi, wasu na nan suna addu'a Allah ya sa su tafi. To Allah ya sa mu tafi.
To wannan addu'ar da aka karɓa shi yasa in yau ka baro Makka, duk wahalan da ka sha, in ka dawo kuma sai ka ji ita kake so. Da an ce labbaik Allahumma labbaik, kai da ɗaya duniya sai ka ji duk ka rikice, ina ma dai a ce kana wajen. Ƙara ma wanda bai taɓa zuwa ba wallahi da wanda ya taɓa zuwa. Wanda ya taɓa zuwa ya fi samun damuwa bisa ga wanda bai taɓa zuwa ba. Kowa yana son wannan gari saboda addu'ar Ibrahim. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Ka sanya zukatan mutane na karkata zuwa ga son wannan waje. Kuma Allah ya yi, ya karɓa, ya karɓa. Kowa na son zuwa waje. Ka kalli yanzu ma yangan da Saudiya suke yi ba, ka ga yadda ake yangan biza. Saboda me? Saboda an addu'ar Ibrahim. Na taɓa gaya wani Balarabe da ya zo na man kallon ce, to kai yanzu in banda wani ɗaki mai zai kawo mu cikin wannan zahi haka? Eh, ba dai wani sana'a kake ka zo yi ba, ibada fa ta kawo ka. Duk wanda ya je wajen ibada ya je yi, in ba ko ba masu yan sayo kaya, muka sai dai mu kashe. Eh, ka je ka kalla da visa da ticket da accommodation nawa za ka kashe, da abinci. Ko ba komai in ka je ka yi sati 2, alal akalla kashe dala 300 zuwa 400 abinci kawai ga talaka kenan. Naku kan ai dubbai ake magana. To ka ƙirga a ce last year aka ce tsakanin farkon Ramadan zuwa 27th an yi bakuncin miliyan 50 na musulmi da suka ƙasa mai tsarki. Tahwi ilai, saboda kowa yana so. In ka rasa biza doron kai ɓaci, saboda kana son ka je wajen. Ba fa kuɗi za a baka ba, amma me ya saka? Saboda falalar wannan wajen, falalar wannan wajen. Ka je ka ƙirga ka gani irin ladan da za ka samu in ka je wannan ƙasa mai tsarki. Yanzu sallan azahar da la'asar da magariba da isha'i da subahi ba salloli guda biyar kenan ba? To sallah guda biyar a cikin wata ɗaya nawa kenan? Ku yi lissafi. A cikin wata guda, sallah guda biyar. Bari in sa calculator don ku ga lissafin da kyau da kyau. Biyar ko? Biyar times 30 nawa ke? Ba 150 ba? To in ka buga a cikin shekara ɗaya times 12, kana da 1800 ko? Sallah ko? To ka ƙirga a ce ka yi shekara 50 a duniya times 50, kana da 90,000. So in ka shekara 50 kana sallah, sallah ɗaya da kai a harami ta yini ɗaya ta fi ta shekara 50 ɗinka. Don ce aka yafi 100,000 a can. Salatun fil masjid haram afdal min mi'ati alfin fi ma siwahu. Mi'ati alfi salatin, sallah 100,000 ta fi sallah 100,000. To gashi ka shekara 50 kana sallah, amma har yanzu 90,000 kake da shi. Amma can an ce in kai sallah yinin nan ta fi sau 100,000 fa. To da Allah nawa za ka biya ka je ka yi hasara a ciki? Shi yasa babu hasara a ciki. Wallahi a cikin tafiyan Saudiya wallahi babu hasara. In dai hajji ne da umara babu hasara. Ba abin da za ka kashe zama hasara, domin wannan ladar kaɗai ya ishe ka. Wannan fa ana maganar sallah kaɗai wadda za ka a yini ɗaya a wannan gari, yini ɗaya ta fi sallar ka ta shekara 50. To ina zancen ɗawafi, ina zancen karatun Ƙur'ani, ina zancen tasbihi, ina ziyara masallacin Annabi, ina kaza, ina kaza, duk wannan fa ba a haɗa da su ba. Sallah kaɗai, kuma sallolin ma ka ɗauka ba nafila, kawai sallan farilla guda biyar, a yi sallar jam'i da kai, ba ma a cikin jam'i ba, ka yi sallah kai kaɗai ma guda biyar ta fi sallar ka ta ainihin shekara 1000, mami shekara 50. To ballanta kuma a cikin jam'i za a ninka kuma, da Allah nawa za ka samu? Wa ya ja masa wannan farin jini? Ibrahim. Faj'al af'idata minan nas tahwi ilayhim. Haka ya kama ya tafiyarsa, ya tafiyarsa, kuma ya barwa Allah kayansa, ya barwa Allah kayansa. To kuma Allah ya kula da su, yakan kawo ziyara, ya zo da abinci, ya kawo, ya ajiye musu da ruwa, in ya ɗan kwanaki ya koma. To sai aka yi rashin sa'a, yanzu kafin ya sake dawowa wannan marra abin ruwa ya ƙare. Ga jinjiri yana ta kuka, Ya ƙi yankewa da kuka saboda ƙishirwa ta dame shi. Nana Hajara ta rasa inda za ta sa kanta, uwa da ɗa. To shi yasa sai ta tashi, sai ta hau dutsen Safa ɗin nan, wai tana ɗan duddubawa ko ta ga wani, bata ga kowa ba, ita kaɗai, la sharika laha. Ta gangaro ta zo Marwa, ta hau, bata ga kowa ba, ta sake koma, sai da ta yi wannan zagaye bakwai nan mai wahala. Kasan sa'ayi ya fi ɗawafi wahala. Wai wata da ta je, ita ta ɗauka sa'ayi in aka faro daga Safa aka je Marwa sai an koma ne ya zama ɗaya, sai da ta yi 14 da kyar. Wai tana ba wani malami fatawa, sai ce wai sai ta sake. Na ce wannan malami ya wahal da ke, ke je ke ta istighfari kawai kin yi ƙari. Amma ta ina za ki sace yanzu? To ba na iya sakewan ma. Dan ɗaukata ma aka yi, sai da ta samu wheelchair. Saboda ta yi bidi'a. Shi yasa duk abin da za ka je ka yi tambaya. To amma in ka kalli wannan tafiyar, a ce mace ce Hajara ta yi, kai namiji kuma a ce ka kasa? Tana hawa na ƙarshe a Safa, sai ta ji kamar ana magana a gefen Ka'aban nan. Gangaro wanda za ta yi, sai ta ashe an ci Jibril ya sa fiffiken sai ya digi ƙasa, sai ga ruwa yana fitowa. Ruwa ya dinga ɓuɓɓugowa. Tana zuwa ta tarar da ruwa. Murna ta ishe, sai ta fara tana zam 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 zam, tsaya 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 tsaya, kar ka tafi kenan. Shine Zamzam ɗin ba. Ba harshen Larabci ba ne, harshen Ibraniya ne. Zam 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 har ya tsaya. Shine Annabi ke ce Allah ya wa Hajar rahama, ba don ta tara Zamzam da ya cika duniya. Kuma gashi nan har yanzu sha ake yi. Lita nawa ake sha kowace rana? How many millions of liters ake sha kowace rana? Sannan a kai Madina, mu yo guzuri mu ɗauko, kuma kawo gida, masu kasuwanci su kawo, amma ya ƙi ƙarewa. Har yanzu kuma ya ƙi ƙarewa. Abinda dai ya ƙi, ya ƙi fita daga cikin harami. Ba yadda za a fitar da shi daga haramin nan da wani famfo, a ce an yi piping nasa, baya fita, sai dai ku iba ku tafi da shi. Saboda dukiya Hajara ce. Shi yasa cikin condition da ta ba su Jurhum, ƙabilar Jurhum da suka zo, sun zo tunda sun saba tafiya daga Syria zuwa ainihin ƙasan Yemen kasuwanci. To a cikin tafiya, tunda su matafiya ne, sun saba duk inda suke neman ruwa, to suna da alamar suke gane shi. Suna zuwa wajen sai su ga wani tsuntsu yana yawo a sama, wanda wannan tsuntsun ba ka ganin sa sai inda ake da ruwa. Sai mamaki ya kama, suka ce, "Wane, ka ga fa ga tsuntsu yana yawo a sama, kuma wajen nan mun san ba ruwa, amma zagaya ka gani." Shine suka aika wani yana ta zagaya yana ta bin tsuntsun nan, kawai sai ya kicibis da Hajara ɗanta. Sai ya dace musu, ai ruwa ne a wajen nan, gashi gashi. Sai suka tashi suka yi sallama, suka ce mata da Allah suna so, su baƙi ne dama suka aje dango, suna so su yi amfani da. Ta ce ba laifi. Da suka je gida, yanzu suka dawo kuma sai suka ji daɗin zama, suka ce suna son su yadda zango a wajen. Aka kwaso iyali. Ta ce to amma on condition rijiya tawa ce ni da ɗana, ba ku da haƙƙi a kanta. Suka ce sun yadda. Eh, kada wani ya zo ce rijiyarsa ne. Tata ce, amma kowa zai amfani da su, amma tata ce. Rijiya ta Hajara ce da ɗanta Ismail. Saka suka zauna. Tun da Larabawa ne suka zo daga ƙasar Yemen, so Ismail da ya tashi a cikinsu ya koyi Larabci, asalinsa ba Balarabe ba ne, harshen babansa Ibraniyanci ne, amma yanzu ya koyi harshen Larabci daga suwa? Jurhum. Sai zama Balarabe. To tsatsansa aka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe hikimar Ubangiji na ce a ɗauko ita a kawo ta a wajen don a samu wannan farin jakada. Shi yasa duk abin daga Allah ya akwai hikima, sai dai ka jira kawai ka gani. Duk abin daga Allah ya akwai hikima, sai dai rashin haƙurinka, amma in dai ka haƙura za ga hikimarsa. Yanzu ka ga da a ce misali ta ce ba ta zuwa, ita ina hahuna ƙa'ido, ba ta barin birnin ta je ƙauye, ko kuma a'a shi ya ce a'a ka yanzu ya zan ɗauki iyalai ne an kai su daji, da wannan alherin za a same shi? Yanzu ga alheri ya cika duniya, duk mutane suna akan shiriya, musulmi ta samun aljanna. Dalilin wannan hijira ta Hajara zuwa wajen da ɗanta, gashi mun samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk abin da Allah ya baka akwai hikima, in ya hana ka akwai hikima, in ya yi delay akwai hikima. So yana da kyau Wannan daga cikin tauhidi, mutum ya kasance ya girmama Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine aka ce a ba da labarin wannan Ismail ɗin, don kakan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Cikin abin da ake ba da ƙissarsa a cikin ƙisasul anbiya, lokacin da Annabi Ismail ya kai shekara 13, har yanzu fa shi kaɗai yake da shi. Yana Palestine, sai mafarki yana yanka Ismail. Kuma lokacin zuwansa ya yi, don haka yana zuwa sai ya kira ɗansa Ismail, ya ce, "Ɗana, ga fa mafarkin da ni. Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk. Na gani a cikin bacci ina yanka, kuma ka san mafarkin annaba gaskiya ne, umarni ne. Fanzur ma za tara, je ka yi shawara, me ka gani?" Kala ya abati if'al ma tu'mar. Nan take Ismail ce, "A baba, ka aikata duk abin da aka umarce ka. Satajiduni insha Allah minas sabirin. Za ka same ni in Allah ya yarda cikin masu haƙuri." Shi yasa Allah ya ce, "Basharna bi gulamin halim." Muka mai bashara da ɗa mai haƙuri da juriya. Yanka ka fa za a yi, ya ce ya yarda. A shekara 13. Kuma a wannan lokacin mutanen Jurhum sun taru, don Larabci yake, sai in baban nasa ya zo ake yaren gida. To yanzu ina za a yi yankan? Aka gaya wa Saratu. Saratu ce, "To tunda Allah ne ya umarce ka, ya za mu yi?" Shaiɗan baya da bai yi ba tsakanin ya kai da kawo tsakanin Hajara da Ismail da Ibrahim, bai ci nasara ba. Ya je wajen Hajara, "To ki yanzu kina wawuya, ɗanki guda ɗaya, yanzu sai a je a yanka shi saboda mafarki?" Ta ce, "Annabin Allah ne ya yi mafarki, Allah ya ba shi wuri, kuma me ya je ya yi?" Ya zo wajen Ismail, "Kai ma yanzu kana gani?" Ya ce, "Babana Allah ya ba shi umarni, na yadda." Yanzu Ibrahim ne ake shakka. Don haka shaiɗan yana ne yana ƙoƙarin ya zai ya samu dama da Ibrahim. Sai Ibrahim ya fahimci cewa in ya ce ya yanka ɗansa a cikin ƙabilar Jurhum ɗin Laraba da suke kewaye da wajen nan, zai zama abun mamaki, tunda ba a taɓa gani ba. An san dai ɗansa ne, amma ya kama shi gaban mutane ya yanka, abun zai zama awkward. Don haka sai ya tashi, sai ya ɗauki Ismail, ya yi tafiyan kilomita kusan 7 zuwa 8 wanda kuke gani, zuwa inda ake jifa. Haka ya tafi wajen nan, inda Jamratul Aqaba take a yanzu, wannan jamra ta ƙarshe, babban shaiɗan. Sai ya zaunar da Ismail a kan dutse, sai ya ce to zai yanka. Sai ya ce, "Baba, ina neman alfarma guda biyu." Ya ce, "Menene?" Ya ce, "Ina roƙonka, na farko, in za ka yanka ni, ka sa tsumma ka rufe idona, don kada ka je yanka ni mai ido ɗaya da kai ka ji tausayina. Na biyu, ina roƙonka, wuƙar da za ka yanka ni, ka wasa ta ta yi kaifin da in ka je za ka yanka lokaci ɗaya, kada a samu delay, ka yi tausayina." Ya ce, "Gaskiya ne." So shi ne ya bar Jamratul Aqaba, ya tashi ya tafi can inda Jamratul Sughra ta ƙarshe ta farko daga Mina. Ya wasa wuƙa kenan, ya gama wasawa. Shi yasa aka ce hatta masu yankan dabbobi suna abin da bai da kyau. Za a zo ranar sallah, kaga gaban dabba ana kis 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 kis, baya da kyau. Ku wasa wuƙanku kafin ku zo wajenta. In ban da horewa Allah, ku ya kuka iya da rago, wani ragon ko wani sa? Amma ya san yanka shi za a yi. Duk da haka Annabi ya ce ku kyautata mana, ku wasa wuƙan ta yi kaifi, sannan kar ku yi a gabansa, domin a gabansa izgili ne, to za mu yanka ka. Yanzu yaran mu faran sallah, in sallah ta zo, sallar layya, za ga yaro ya ce, "Ga ragon babanmu za a yanka." Yana gaya ragon, yana ji ai, yana ji, amma bayan da iya, bayan da iya, don sun zama an'am, dabbobin da aka ce mu yanka su. To haka aka yi wa Ismail, tunda zai wasa wukar, sai bai wasa kusa da shi ba, domin an ce za a yanka ka, an zo ana wasa wuka a gaban ka, ai sai a tayar ma da hankali. Shi yasa yi wannan tafiya da kuke gani, ya je nesa, sai da ya gama wasa wukarsa, ya taso ma hanya zai zo wajen Ismail, sai shi ɗayan shigan wani tsoho, sai ya bayyana gare shi. Ya ce, "Ibrahim, yaya za ka yanka ɗanka?" Ya ce, "Eh, Allah ne ya ce." Ce, "Wannan ai mafarki ne, za ka biya mafarki?" Ce, "An mafarki annabawa gaskiya ne." Ce, "A'a, wannan dai kan ya kamata a yi bincike, ya kamata ka tsaya ka yi bincike.
Yana wannan magana suna muhawara, sai ga Jibril alayhi salatu wassalam. Mala'ika Jibril ya ce masa, ya Ibrahim, wannan tsohon da kake gani tsohon Najadu ne, shedan ne. Allah ya ce ka jefe shi. Shine ya ɗauki dutse ya dinga jifansa yana kabara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ya disappear, ya ɓata. Ya ci gaba da tafiya sai da ya kawo tsakiya, ba ya can baya nan, sai shi ɗaya sake fitowa. Jibril ce ka sake jifansa, ya sake jifansa, ya ɓata. Yana zuwa daidai inda Ismail ke sai ya sake bayyana. Aka ce ya sake jefarsa, ya sake jefarsa. Suka ce wannan yana karantar da mu in ka ci nasara akan shaidan yanzu zai ci gaba da neman ka. Abun da kaɗai zai raba ka da shaidan sai ka mutu mumini. Amma kullum yana neman wajen ka ci nasara yanzu, a kar ka ɗauka ya ƙyale ka ne, yana jira nan gaba ne. Ku ga kissan mutumin da yake kwanciya ƙarƙashin katanga, katanga za ta faɗo masa, ya ɗan yi rugo a guje, ya ce tashi tashi, katanga za ta faɗi. Ya tashi, yana tashi katanga ta faɗo, cika Allah ya saka ba, ya ce ai ba don Allah ne yi ba, ni shaiɗan ne, na ga in ta faɗo ma za ka yi shahada, shi yasa da ce ka tashi in tarbe ka gaba. So kar ka yi tsammani in ka fita daga wannan shaiɗan shikenan mun fi ƙarfin shaiɗan, ƙarya kake yi. Ba wanda ya fi ƙarfin shaiɗan sai wanda Allah ya tsare. Ka zo kuna mu ne ustaz, ustaz a ina? Annabawa ma sun ta ɗauki ba da shi balanta kai. Yanzu ba don taimakon Allah da ya aiko Jibril aka cewa Ibrahim shaiɗan ba ne, ba sai ya rinjaye shi ba da kalamansa masu daɗi ya ƙi. To shine asalin jifar shaiɗan. Kaga da su Safa da Marwan da jifar shaiɗan duk daga Hajar da ɗanta. To yanzu gashi Ismail an zo an wasa wuka, Allah ce falamma aslama wa tallahu lil jabin. Lokacin da suka yi bankwana ya kwantar da shi zai yanka shi a wuya. Wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Sai muka kira muka ce ya kai Ibrahim, lalle ka gaskata mafarki, inna kadhalika najzil muhsinin. Lalle mun jarraba kuma ka ci jarrabawa. Haka muke jarraba duk masu, muke sakanta duk masu ainihin kyautatawa. Tunda kayi haka, Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim. Sai muka musanya masa abun yanka, muka musanya Ismail da abun yanka babba. Wannan ragon kuma aka ce ya san asali tun ƴaƴan Annabi Adam, tsakanin Adam da Ibrahim shekara dubu nawa. To amma ragon da Habila ya kawo shi a matsayin sadaki ɗan uwarsa Iklima yana aji a cikin aljanna har lokacin da a yanka Ismail. Ragon da ya shekaru dubbai a cikin aljanna, ya kake tsammanin sa? Ya kake tsammanin girmansa? So kar ka ɗauka irin noman rago ne irin namu. Rago ne wanda ke kiwon aljanna. Gashi an kama Ibrahim ya yanka a madadin wa? A madadin Ismail. Kuma malamai suka ce wallahi ba don wannan falala ta Ubangiji ba da mutane za a dinga yankawa. Da zuma za a yi layya. Da shekara ta zaga a ga wa ya fi mai. Ka kusa in ta kawo kaina kai ka ji niyami. Amma wallahi in za a yanka kuma komai ba za a ji ba. Wallahi in Allah ne ya ce ai komai ba za a ji ba. Sai a duba mai dan mai mai a ce wance ta fi. Ina kila sai an fi yanka mata saboda sun fi mai. So kaga yanzu an muna rahama. To a shahi shine Ismail yanzu an tsiratar da shi. Shekara 13 Ibrahim ya yi bankwana ya koma. Lokacin da Ismail ya isa aure, ya yi aure, babansa baya nan. Wannan yake nuna kenan shi aure da muke cikin bidiyoyin da muka kirkiro wa kanmu, wai aure sai ka gaya ma wane da wane da wane da wane, babu shi a cikin musulunci. Abin da kawai aka ce an samu shaidu guda biyu ko suwaye in dai adalai ne, da mai ɗaura aure da wali da wakilin ango, shi kina ɗaura aure. Amma ganin muka kamar in ba a yi taro ba aure bai yi ba. Kai kaga auren wani an cika cikar banza, dukkan sunan shaidu ne ai. Annabi fa ana akwai sahabbai suna aure ma bai sani ba. Abdurrahman bin Auf ya yi aure annabi bai sani ba. Akwai wanda ya kai daraja annabi? Amma shikenan wai wane ya aure bai gaya ma. To kai asuwa dan wake a hotel, in ba a gaya maka sai aure ya ki albarka. So duka waɗannan abubuwan taron da ainihin ya samu shiga bidi'o'i, daga nan sai mutum ya kashe kuɗi masu yawa je ɗaurin aure. Ba inda aka ce ka yi haka. Shi can mutanen da ke ciki su wakilce ka wajen shaida, in dai ba kai ba ne waliyin, ba kai ba ne wakili, ba buƙata.
Amma in baka je ba sai ya zama abin faɗi, wai wani aka ɗaura man aure bai zo ba. To sai abin ya koma gaba ɗaya koma riya, babu Allah a ciki. Yanzu idan baka je ɗaurin aure ba, ɗaurin auren ma tunda ba don Allah ka je, ƙoƙari ka ango ya ganka, ko ba haka ba? Ko kuma iyayen amarya su ganka don a ce ka zo. Wai wani aure aka zo aka ɗaura, shikenan, ashe an ɗaga ɗaurin auren, sai haɗu da abokinsa. Shi abokin nan yana son ya ce ya je, sai ce, "Ango, ka sha mai, ai ran ɗaura aure ka sha shadda, ina ta ango, ango ban gani." Ya ce an ɗaga auren. Kaga riya ba ta yi ba, kaga kayi ƙarya. Me yasa shi ƙarya? Duk irin wannan bid'ar ce. Da za mu hutar da kanmu mu bi addini, wallahi sai mu huta. Amma mun ƙirƙiro abubuwa da yawa, mun attaching nasu ta addini wanda babu su, babu su. So yanzu Annabi Ismail ya yi aure, ainihin Annabi Ibrahim baya nan. Sai ga Annabi Ibrahim ya kawo bakunci, kuma shi hunter ne, yana farauta ne, yakan je ya farauto nama a zo ga Zamzam. Shi yasa Annabi ya ce babu inda za ka ci nama shi kadai da ruwa ka rayu sai a Makka. In dai za ka ci nama kadai da Zamzam za ka iya rayuwa. Saboda Annabi Ismail abincinsu kenan, zai farauto nama a kawo a ci da kuma ruwan Zamzam. To sai ga Ibrahim ya kawo ziyara wata rana, Ismail baya nan. Yana zuwa sai ya tara ya sallama, matan ta fito. Ya ce, "Ah, ya kuke?" Ta ce, "Lafiya. Ina mai gidan?" Ta ce, "Ya je farauta." "To yaya rayuwa?" Ta ce, "Wallahi muna cikin wahala, kullum daga ɗan naman nan shi kenan, babu da komai." Kaga ba godiya Allah kenan. Wallahi gashi nan manage kawai muke ta yi. Sai dariya ya murmushi ce, "To shikenan, idan ya zo ki ce wani dattijo mai kama kaza mai kama kaza ya zo, amma ki ce na ce da Allah ƙofar gidan nan nasa ya canza wata, bata yi ba." Ya tafiyarsa. Ismail na dawowa sai ce mata, "Ah, ko dai mun yi baƙi?" Ta ce, "Eh, wani tsoho ya wani ya matsatsa tsoho ya zo." Me ya bar sako? Ta ce wa ya ce wai ƙofar gidanmu ba ta yi ba, ka canza wata. Ya ce, "To ki ake nufi, na ka ki je gidanku, na sake ki." Ya sake wani auren, sai ga Ibrahima ya dawo. Yana zuwa sai tar da matan, ta yi mai maraba, ta ce ya shigo, ta bashi ruwa, ta girmama shi, ba ta san kowaye ba. Shikenan ya ce, "Ya rayu?" Ta ce, "Wallahi alhamdulillah, mai gida na ƙoƙari, ya je ya muna farauta a samu nama a ci, ga ruwa, alhamdulillah, mun gode Allah." Sai zai tafi sai ya ce mata, "To idan ya zo ki ce masa wannan ƙofa da ya tayi man kyau ya batta yadda take." Yana zuwa kuma ta gaya masa, ya ce, "To ki ake nufi, matata ta farko, kin ji kin ji abin da ya faru, mahaifina da ki gani din Ibrahim." To haka ya rayu rayuwa kyakkyawa, ya kasance mutum mai gaskiya da alkawari da dukkan amana. Ta kai saboda alkawarin Ismail, idan ka ce ku haɗu shi wuri kaza, in baka zo ba zai iya kwana 3 waje yana jiranka. To shi yasa a nan Allah ya ce, "Wadhkur fil kitabi Isma'il," ka ambaci labarin Isma'ila kakanka a cikin wannan littafi na Alqur'ani, "innahu kana sadiqal wa'di," ya kasance mai gaskiya alkawari, baya saba alkawari. Wa kana rasulan, kuma ya kasance manzo ne, nabiyan, kuma annabi. Wa kana ya'muru bi ahlihi bis salati waz zakat.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Ya ce wa kana ya'muru ahlahu, shi Ismail ya kasance yana umarnin iyalansa bis salati waz zaka, su tsaye da sallah su bayar da zakka. Ashe wannan ya nuna wajibcin duk wanda yake da iyalai ya tabbatar an baiwa Allah haƙƙinsa. Maza, za ka fita sallah, ka tada 'ya'ya maza su bi ka zuwa masallaci, ka tada uwarsu, a tada 'ya'ya mata su yi sallah tare da uwarsu. In ma kuma akwai halin je masallaci su je. Amma bai dace ba ka bar yara suna minshari akan gado ka ce ka je ka yi sallah. Me kai? Ai ba ka yi komai ba, domin amana Allah ya baka. Ko anfusakum ahlikum nara. To kai kana son ka tsira ka shiga aljanna ka bar su? Wannan ɗabi'a ta Ismail ita ake so musulmi ya koya. Kana ya amuru ahlahu bis salati waz zaka, yana umarnin iyalansa da tsaye da sallah da kuma bayar da zakka. So idan matarka tana da hali, ka umarci ta ba da zakka, in ma babu ta dinga yin koda sadaka ne. Wa kana inda rabbihi mardiya, kuma ya kasance yardadde a wajen ubangijinsa.
Saboda lokaci a nan za mu tsaya. Abinda makaranta daidai, Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Kuskure mu, Allah ta'ala ka gafarta mana. Sauran bayanai na Ismail sai gobe idan Allah ya kai mu. For my deen, dunya and akhirah, grant it to me in the best way, at the best time, and with the best man. And if delay is better for me, give me sabr and contentment. But Allah, Ya Allah, I wish next Ramadan I will be on my husband's house. I will be in my husband's house. Jazakallahu khairan. Please reply in Hausa. To muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya sa kina cikin husband's house ɗin. In babu kuma muna roƙon Allah ta'ala ya kawo maki miji na gari wanda kafin ba ma wani Ramadan ɗin ba, cikin Ramadan ɗin nan Allah ya baki miji, za a ɗaura aure a cikin Ramadan ke zama cikinsa. Ubangiji Allah ya arzuta ki da miji na gari wanda kuma zai kiyaye maki haƙoƙinki, ya kula da ke. Allah ya sanya alheri da zuriya mai albarka. Muna addu'a Allah ta'ala ya baki miji na gari kamar da kin shekara 4 kina ta addu'a. Tambaya akan wanda aka bari sallah da raka'a ɗaya, in zai mai da Fatiha kawai zai karanta ko kuwa da sura? To hadisai guda biyu ne. Rasul alaihi salatu wassalam ya ce idza atitumus salata fa'atuha alaikum sakina. In za ku zo wa sallah, ku zo cikin natsuwa, a wata riwaya wal waqar, da kwanciyar hankali. Yace fama adraktum fasallu, duk abin da ku samu na sallah nan ku sallace shi, wa ma fatakum fa'atimmu, abin da ya kubce muku ba ku na ake ku cika. A wata riwaya wa ma fatakum faqdu, abin da ya kubce muku ranka. To kaga yanzu tsakanin rankawa da kuma cikawa akwai bambanci. Cikawa shine yanzu idan kika zo kika samu sallan azhar raka'a biyu na ƙarshe, yanzu kin ga kin yi raka'a biyu kenan inki. So in cikawa zaki, biyu ta rage a kanki, kuma biyunki ta ƙarshe su ne marasa sura, Fatiha kawai. So in hadisin cikawa zaki yi, kawai Fatiha zaki kawo kowace raka'an ki sallame, ki yi tahiya ki sallame. Wannan hadisin abin da ya nuna kenan. Amma in rankawa za ka yi, shine ka yi su yadda aka yi su baka nan. Tun da liman ya yi karatun Fatiha da sura baki na baki samu ba, yanzu tun da rankawa za ki, sai ke ma ke Fatiha da sura kamar yadda yi. Wannan shi ma ya inganta. To Malikiya su sun fi ɗaukar hadisin ranko, shi yasa kun da muka tashi duk da muka tashi rankawa ake yi, a ce ka kawo Fatiha da sura yadda suka kuce maka, in ma a bayani ka yi su. To amma daga baya malaman da suke bayani akan wannan hadisin na biyu cewa mutum zai iya cikawa, sai suka zo da nasu fatawa cewa mutum zai iya cikawa. A shahid shine dai za ka iya cikawa, za ki iya rankawa, duk wanda kika yi yayi. In rankawa kika yi faqdu, in ainihin cikawa kika yi fa'atimmu. Wannan shine fatawa guda biyu da zan aje ki akan ki. Kuma Annabi ya ce da'a ma ya ribuka ila ma la ya ribuka. In kina shakkar rankawar sai ki cika, in kina shakkan cikawan sai ki ranka. Allah ya ba mu iko. Akwai ‘yarmu da Allah ya yi mata rasuwa sati 3 da suka wuce, sunanta Aisha. Allah ya sa ta huta, Allah ya gafarta mata, ya rahmata rahama, Allah ya kai haske da ni'ima da farin ciki a kabarinta, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare ta da sauran 'yan uwa da suka rigaye mu gidan gaskiya. Akwai yarauna da yake shaye-shaye, kullum ina neman addu'a kuma nima ina yi, amma yanzu abin ya yi sauƙi, amma bai bari gaba ɗaya ba, kuma ya samu aiki, amma har yanzu ba a kira su ba. Malam, a ƙara sa shi addu'a, Allah ya sa ya bar abun da yake yi gaba ɗaya, kuma ya kira su a kira su aikin ya zama min alkhairi, ya zama mai albarka. Allah kuma ya bashi mata ta gari da zuriya mai albarka. Na talakawa Allah na tawakkala ala Allah. Wannan yaro shi kaɗai ne mai matsala a cikin ‘ya'yana guda takwas. Muna roƙo Allah ta'ala ya shiryar da shi da sauran ‘ya'yan musulmi da suke akan the same vein. Muna roƙo Allah ta'ala ya sanya aikin da ake nema a samu, kuma Allah ya bashi mata ta gari kamar yadda kika ce. Da yawa yin aure yakan ɗan kawo musu natsuwa, insha Allahu rabbul alamin. Muna fatar Allah ya sanya albarka a cikin aikin, kuma ya bashi Mata ta gari, ba zaman lafiya da kwanciyar hankali da zuriya mai albarka. Na je na iske ana jam'i, in ji wannan mai tambaya. To sai muna bin limamin, amma ba ma ganin shi kuma ba ma jin shi sosai. To sai bayan an yi raka'an ƙarshe na ga an daɗe ba a yi sallama ba, sai na ɗauka ya yi sallama ne, ba mu ji ba, sai na yi sallama. Bayan na yi sallama sai can na ji liman ya yi, ashe ina jin ba'adi ne ya yi, shi yasa bai yi sallaman ba, bai yi sallaman da wuri ba. To zan sake sallama ne koko tun da ban sani ba? Idan kika yi sallama kafin liman da gangan, sallah ta ɓaci. Amma inda mantuwa ne ko rashin sani, sallah ki tana na, liman ya ɗauke maki. Kuma Allah ne da kansa ce rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Tunda kuskure ne, baki da tsammanin ya sallame, kin ji shiru ka sallame kawai. In kin ji a next sallama, ke ma sai ki sallame, wancan liman ya ɗauke maki. Malam, sallan tarawihi ko sallan tarawihi ko ƙiyamun laili suna ne ko sunna ne ko mustahabi? Dukkansu sunna ne ko mustahabi ne. Abin da ake kira mustahabi shine abunsu, abin da ake kira sunna shine abun koyi. So kin ga dukkansu suna ne masu kyau. In kin yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma abun so ne. So yana da kyau, tunda har annabi ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya wannan tsayuwar Ramadan yana mai imani da neman ladan Allah, to za a gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubinsa. So kin ga ba a ce dole ba. Shi kansa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam so uku kawai yayi wannan sallah ta Ramadan, saura ta huɗu ya ki fitowa. Kuma har ya bar duniya ba a ci gaba, sai bayan wucewa Sayyidina Abubakar, zamanin Umar aka dawo da sunnancinta. Amma duk a gida da ake, waɗansu zo masallaci su yi grouping kansu suna yi. So in kin je masallaci fa ni'ima, in ma a gida kika yi fa ni'ima, amma dai an fi son a yi ta gida, shine sunnarta, tunda annabi a masallaci yayi, amin, a masallaci, tunda annabi a masallaci yayi. Sai dai in akwai matsala ko abin da zai iya jawo fitina, kina tsayawa ki gida ki. Ina neman addu'a ga mijina, Allah ya ƙara shirya shi, amin. Allah kuma ya ƙara kare min shi daga miyagun mata da suka gallabi rayuwarsa. Ya haɗu da 'yan fashi da makami kenan. Eh, ki ce armed robbers, eh, mugun ɓarayi kenan. Allah ya tsare maki shi daga sharrinsu, kuma Allah ta'ala ya tsare dukkan mazajenmu daga sharrinsu. Allah ta'ala ya ba mu ikon kuma kautar da kawunanmu, domin most of the time though akwai waɗanda ana masu asiri har a kai gare su, akwai kuma waɗansu son zuciyarsu ne. Waɗansu kuma ana kai ga asiri. Wani lokaci kuma sai bango ya tsage ƙadangare ke samu wurin shiga. Kila sai an saki fuskan ne. Akwai ma'aikatan da mace bata isa ta zo wajensu ta ce za ta nuna irin wannan ba, saboda bata ga fuska ba. Akwai wanda su kuma ai sihiri ake masu, in an yi an yi sai a je a yi amfani da sihiri kuma ya kama su. To amma in mutum na kiyaye dokokin Allah da addu'o'i, sai ga wannan sihirin shi ma ko ya zo Allah yakan kare shi. Allah ya kare mu. Kuma Allah ya mayar masa dukkan aikin da yake yi min na alkhairi. Allah ta'ala ya sa Allah ya dawo da shi akan hanya madaidaiciya. An ce wannan sanarwa ce, gobe akwai tafiya Jahi insha Allahu, domin a ziyara da aka saba kaiwa na Jama'atu Da'awa. Masu son zuwa sai su nemo izini daga mazajensu. Allah ya sa mu dace. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.